أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله وأهل بيته، وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية وسعد وسعيد وطلحة وزبير وأبو عبيدة بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن برزخ المختوم الحاتم الختم أبو العباس شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله عن خليفته ووارث سره وكيل سر سر صاحب الفيلة أبو إسحاق أباي برمنياس، ورضي الله عن شيخي ومربي ومشربي وفخري وملاذي وأديبي ومصري وتاج الشيخ الأعظم الذي بارك الله فيك كان الشيخ محمد الحارث الجسوي القائل: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، القائل: أزر رسول الله إن كسرت في وصفي فإن جمالكم لن يوصف، القائل: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فلم يستطع فبلسانه، فلم يستطع فبقلبه، وذلك ضعف الإيمان، القائل: علامة المنافق ثلاث: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. وفي رواية: آية المنافق ثلاث، وفي رواية: آية المنافق أربع: وإن صام وصلى وحج واعتمر وقال إني مسلم، إذا حدث كذب، وإذا اؤتمن خان، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. وفي رواية: وإذا خاصم فجر. القائل: إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya a laran Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Shujan Shehu Ibrahim. Alhamdulillah, yan uwa masu kalmar masu saurare a wannan lokaci mai albarka, a cikin yan uwa masu daraja masu albarkoka. Idan ba a manta ba, jiya na yi magana cewa yawan sake dawowa in ɗan rankwashi kan Kabiru Gombe kaɗan, in tasar da shi wani abu. To akwai waƙiya take faruwa a yanzu haliyan tsakanin Kabiru Gombe da wani matashin malamin salafiya, ana ce masa Afakallah, ko kamar yadda na ga ana rubutawa. Na'am, a rikici na siyasa ya jawo suna tonawa kansu asiri. Yara sun ga abin da ake musu ba za su iya ɗauka ba, da an danne su, to yanzu kan ba za su yadda a danne su ba, idansu ya waye, idansu ya buɗe, ba za su amince ba. Waƙen take faruwa, menene gaskiyar magana? Menene gaskiyar magana? Shin yaron nan abin da ya faɗa kan su Kabiru Gombe gaskiya ne? Akwai ƙanshin haka ɗin? Sun ga alama haka ko ba su gani ba ne? Kawai sharri suka ma Kabiru Gombe da ƙungiyar Izala. Amma bari ku ji abin da yaron ya faɗa, sannan ku ji raddin da Kabiru Gombe ya bar masa. Kaga nan abubuwa guda uku ne. Na farko, yaro sakonka ya isa. Na biyu, asiri ya fara tonuwa daga cikin gida. Na uku, daman Bello ya faɗa, ya ce dama ana jiran siyasa ne kawai ta zo, yan Izala su dinga tauna wa junansu asiri. Amma dai bari mu saurari su da kansu.
Amma da yan Izala kun yi asara wallahi. Yan Izala kun yi asara. Kun yi asara. Su Bala Lau suna ta wasa da hankalin mutane. Suna ta wasa da hankalin mutane da sunan ƙungiyar Izala. Suna ci, suna ci, suna ci, ci suke tai. Kowa da irin wayan da yake ya ci kuɗinsa. Kowa da irin yadda yake waye yake cin kuɗin shi. Ai wannan abin da yake faruwa din, na rantse maka da Allah, kowa ya riga ya san cewa ƙarya suke. Yanzu ka duba ka ga yanda da Kabiru Gombe in yana wa'azi ake sauraron shi, ba yanzu ba a sauraron sa.
A Facebook idan kana kallon sa, kana kallon sa, an zo wajen wa'azinsa tura shi ake a wuce. Bala Lau in ya zo yana wa'azi, shi ma in yana yi, shi kan ma wa'azinsa kamar hira da mace. In ga abin da yake faruwa da Bala Lau, wallahi wallahi abin kunya ne, da Kabiru Gombe abin kunya ne, da kuma Ahmed Suleiman abin kunya ne. Zan fara da Ahmed Suleiman. Ahmed Suleiman nasa ta fito ƙarara, rashin kunya da rashin tsoron Allah. Domin kuwa Ahmed Suleiman ne wanda tun muna 'yan kuca-kucai mun taso jinsa muke yi, kaset ɗinsa ta kewaya duk faɗin duniya. In ka ƙirga mutanen da suke murya irin muryan Ahmed Suleiman, wallahi ba ka isa ka ƙirga su ba. A Amerika akwai masu ɗan iskan duniya.
Bari mu ja shi kawai ya kai gurin mahallin shahid ɗin.
An gane, wannan waƙe ce irin ta su Rarara. Kuma wani irin fitina ne. Wani ya turo min da abokina daga Kano, da ya turo min sai na tambaye shi, na ce, shin wannan haɗawa aka yi ko da gaske ne? Ya ce yadda ka gan shi nan hoton haka take, ba haɗa ta aka yi ba, haka haka take. Sai na ce a'udhu billahi, ilimi da darajar Qur'ani ya zuba nan. Na sake na ga Ahmed Suleiman, ana nan ana nan, bini bini ya zo yana wa'azi, ai ana addu'a kuma wa Buhari, Allahumma Janar Buhari, amin. Allah ya sauƙi. Wala na gani kuma an zo an ɗauki wannan, me yake da suna, wannan me suke ratayawa a wuyansu na 'yan siyasa, abun wuya, na gan shi da ita da kuma kayansu. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce wannan ba addu'a ba ne, waƙe ce irin ta su Rarara, ɗan iskan duniya kenan. An gane, wannan waƙe ce irin ta su Rarara, an fahimta? Amma a cikin waƙen ta yi kama da addu'o'i, amma ba wai addu'a ba ce, larabci ce. Aka ƙare Ahmed Suleiman kuma sai na sake jinsa a gidan Atiku. A gidan Atiku sai ga Ahmed Suleiman an idar da sallah. Shi da aka karanta a sunna cewa idan an idar da sallah bid'a ne a juyo liman ya dinga yin addu'a ana amin, ko kowa ya yi nashi, shine a sunna. Amma sai ga Ahmed Suleiman ya ja su Atiku sallah, ina tsammani a gidan Atiku ne, ya juyo a wajen zaman liman din yana yin addu'a, yana Atiku Abubakar, amin, Allahumma wallihu ala Najib, amin, Allahumma Atiku. Addu'an ne ai, an gane? Nan ma aka kare, ya bar gidan Atiku da shi da Bala Lau da Kabiru Gombe an ba su sun ci. To a haka sun kare, har moto 406 an babba su, sun je sun miƙawa ƙungiyarsu na Izala, malamansu sun rarraba musu akan ai Atiku. Abun mamaki, abun da ke ba don Allah ba ne ya koma munafunci. To malami kuma ya koma munafunci, abu ta ɓaci. Shine mujamala, two face, double face, fuska biyu. Sai ga sunan kuma yanzu a gindin Tinubu. Ni akwai wani abokina a Sokoto, Sheikh Abubakar Malami, almajirin Sheikh Bello Yabo. Sai na ɗauki wannan an turo min, sai na sake tura masa, shi kuma sai ya turo min da reply. Ban ma duba ba daga baya, da ke ba sosai nake hawa WhatsApp ba. A lokacin sai na duba, sai na ga saƙon da ya min da audio da rubutu: "Malam, abun fa bi a hankali, kaza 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 kaza, zai iya yiwuwa wannan ƙarya ake, domin wannan jaridan suna da rashin bin diddigi." Sai na ce to Allah ya tabbatar da mu akan tsari. Sai ya tambaye ni, to wai ni wani ra'ayi nake, Atiku nake ko Tinubu? Na tura masa, nace duk ɗan iska ne. An gane? Duk ɗan iska ne. To ka gaya min mutumin kirki a cikinsu. In na ba za kuna dariya, ai kuke ta sa ni dariya ni ma. An fahimta? Ana nan ana nan, shi Atiku Abubakar ɗin nan da suke tare da shi suka ci kuɗinsa, har aka ce sun yi request ɗin wasu kuɗi masu yawa. To duk wannan ƙaton ciki, me za ka yi da kuɗin? Duk wannan ƙaton ciki, kana malami ga ƙaton ciki, na faɗa ƙaton ciki, Annabi ya zargi mai ƙaton ciki.
Qur'ani ma ya zarga, ko ba haka ba ne? Wala tuti' kulla hallafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin athim utullin ba'da zalika zanim an kana za malin wa banin. Ai manzo Allah ma kuma ya zargi katan ciki, sai dai in na halitta, amma kowa an san shi da cikin taka take fet kamar nawa. Allah ya sa nan gaba kan na yi katan ciki. Ai dama ce ai ko yawa ka je kai ta ci hayan bayan hayan bayan, wuya ta yi kato, inda ka juya ya kagi ɗaya da kyar.
Wannan a taƙaice su ne muhallin shahid ɗin abin da ya faru tsakanin shi Afakalla da Izala. To, a nan maganganun da ya faɗa akwai hanjin jimina ne, akwai na ɗauka, akwai na bari. Na farko shine saƙonsa ya isa, tunda Kabir Gombe ya fito ya ƙaryata shi, ya yi maganganu, ya maganganu, amma kuma za mu tabbatar da wasu wanda yaron ya faɗa, za mu tabbatar eh gaskiya ne, za mu tabbatar gaskiya ne, wasu kuma can tsakaninsu, wallahu ta'ala alam. Amma mafi yawa duk abin da ya zo, wala tuɗi kulla hallafin mahin hammazin masha'in bin namin manna'il lil khairi mu'tadin athim. Wallahi dukka wannan, duk in ka bincike yan Izala sai ka samu wannan abu. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, ba irin rantsuwa da suka birgun basi ba da ƙarairai da menene da menene. Amma bari mu fara da hallafin rantsuwa da Kabir Gombe ya dinga yi tukunna na ƙarairai, wanda wallahi ƙarya ne, amma za mu zo mu tabbatar da ƙaryar nasa. Ka san mai manzalar Salama ya ce ka kiyaye mai yawan rantsuwa. Bari ka ji.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Na rantse da Ubangijin al'arshi. Ba za mu kira ku ku zaɓi mutum don ya ba mu duniya ba. Ku saurara. Ku saurara. Na rantse da Ubangijin al'arshi.
Kun ji ƙarya ko? Ya yi rantse, ya yi ta rantsuwa, a kullu hallafin mahin hammazin masha'in bin namin manna'il khairi mu'tadin athim. To da Allah bari mu ji, shin suna zuwa su yi maula ko ba sa zuwa? Wannan bari mu fara da wannan tukuna. Da gaske ne suna zuwa? Wannan rantsuwan da yi mu tabbatar da ita da Allah.
Ga munan Abuja tare da shugaba da dukkan tawaga da 'yan majalisa, ana yi wa Magaji Rafi fatan alheri. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara rufin asiri, Allah ya ƙara imani, Allah ya ƙara wa Magajin Rafi tsawon kwana cikin lafiya da imani da sutura da wadata.
Amin.
Assalamu alaikum.
Kaga gashi dai an je maula din da gaskiya tabbata cewa ana rantsuwa, an yi rantsuwa ƙarya, ya tabbata cewa an yi ƙarya. Sana abu na biyu zai tabbatar maka da ƙaryarsa, ƙaryansu da kuma maula suna yi, sun je gurin Atiku ko ba su je ba? Lallai tabbas ɗan Izala sun je gurin Atiku, amma ga tabbas ga zahiri nan.
Allah ka saka mu Wazirin Adamawa As-Sayyid Alhaj Atiku Abubakar. Allah ka saka mu Atiku alheri. Da wainiyar da ya taso daga Abuja da jama'a ta yi saboda so da ƙauna ya zo ya ta'aziyyar wannan bawan Allah. Ya Allah ka saka mu Wazirin Adamawa da alheri. Ya Allah ka mayar da Wazirin Adamawa lafiya, saliman ghaniman muwaffaqan azizan kariman ya rabbal alamin. As-Sayyid Atiku Abubakar, As-Sayyid Atiku.
Wannan waƙa yake yi? Wannan ba maula ba ne? Wannan duk duniya ta sani maula ne. Wannan maula ne. Alaikum salam. Ina program da Allah a kira anjima. Wannan maula ne.
Allah ya saka mu da alheri, ya saka mu kowa da alheri, ya iya mu da isa aljanna ta zama koman mu, ka yi muna gafara, ka yi muna rahama, ka gyara mu Najeriya. Allah ba mu da ƙasa sai Najeriya. Allah duk inda muka je cikin duniya wata ƙasa sai dai mu je da sunan ziyara ko ƴan gudun hijira, amma Najeriya ta yi mu, Najeriya ta halicce mu, ta halicci iyayenmu, ta kaddare mu.
Kaga wannan roƙo ne, maula, ana kama ƙafa ana roƙo, kuma ya ce ba sa roƙo, amma kuma Bari mu ji amsan da shi Kabiru ya ba wa shi Afakallah, maganganun da ya yi da kuma kariya da ya ba wa ɗan takararsu mai musu siyasa.
To amma duk da haka Zan yi magana kaɗan. Ba saboda shi ba, saboda waɗanda suka turo shi. Sannan kuma shi ɗin ku jira ku ga matakin da za mu ɗauka. Za mu ɗauki matakin ba don shi ba, don wataƙila waɗanda suka turo shi su samu ko a cikin cikin abin da ya faɗa shi ne ɗan musamman shugaba Bala Lau sun je wajen da Buhari sun ci kuɗi, sun ci kuɗi. Atiku ya ba su kuɗi, ya ba su kuɗi, sannan ya sa su kuɗi sannan suka sake ci mana Atiku suka sake koma wajen Bola Ahmed Tinubu, suka karɓi kuɗi, suka ci kuɗi, suka ci kuɗi, kuma suka wata ba da mutunci shi ba. Kuɗaɗen da ya ba su. Idan ta kuma wancan banza ne. To amma duk da kalma kuɗin da su ba ta aka ba mu kuɗi ba. A kawo aka sa mana ko ka turo aka yi. In a kawo aka sa mana a wani, in turo mana aka yi, wa aka ba ya kawo? In hannu da hannu aka ba mu, a ina aka ba mu? Bai ce komai akan wannan ba. To amma akalla ya ce Atiku Abubakar mai girma Wazirin Adamawa ya raba mana motoci ko? Buhari kuɗaɗen da ya ce mun ci, mun ci wajen Buhari, bai faɗi da aka yi mu ci kuɗi muka ci kuɗin ba. Bai faɗi adadin kuɗin nawa ba ne. Sannan Janar Buhari da ya tashi ba mu kuɗin a banki ya sa mana ko a ina ne aka ba mu? Ta ina?
Bari ka ba wa kanka amsa cewa kuna haɗuwa da Buhari ko ba ku haɗuwa da Buhari? Shin akwai alaƙa? Kuna haɗuwa da Buhari? Na tabbata dai ba zai yiwu ku haɗu da shugaban ƙasa wallahi ba ku wani abu ba. Ƙarya ne. Wannan ƙarya ne. Amma bari ya faɗa da kansa.
Wani ɗan siyasa ya kira ni shi, ana gafarta malam, muna mamaki. Shi wannan dattijo kuna ba shi uzuri, amma shugaban ƙasar da ya wuce mai yan malfa ba kwa ba shi uzuri. Sai ku fito ku yi magana kan shi a mimbari, me yasa? Na ce ka yi tambaya mai ma'ana. Na ce idan shugaba ya buɗe ƙofa sai ya ce ku zo ku mun nasiha, ku gaya mun gaskiya, inda na yi daidai ku gwada mun, inda na ɓata ku gaya mun, haramun ne ku zage shi akan mimbari. Haramun ne kurakuransa ku ce a mimbari za ku faɗa. Ina za ku faɗi kurakuran? Sai ku je ku kai mashi. Na ce wannan dattijon ya buɗe ƙofa, duk lokaci sai ya sa an taro maluma su zo su gaya masa ina kuskurensa, ina daidai ɗinsa yake. Kuma idan aka zo kowane malami sai ya ba shi dama ya yi magana. Na ce masa kaga kaza da kuka yi ta surutu ba a yi ba, daga baya aka yi? Ya ce. Na ce taro aka yi da maluma a wuri kaza da shi aka mai da shi aka nuna mashi. Ya ce Allah ya saka muku da alheri, ku ke kusa da talakawa, na gamsu kuma zan ɗau mataki. Kun ga abu kaza, kun ga abu kaza, na lissafa masa wasu abubuwa. Na ce to damar da gwamnati mai yan malfa bata bayar kenan. Har ya gama gwamnati ya sauka, in ka ga yana taro da maluma, maluma addinin sa ne. Idan shugaba ya kulle ƙofa.
To ka ji tabbacin cewa suna haɗuwa da sun haɗu da shugaban ƙasa. Saboda dan yaro ya zargi cewa Buhari ya ba kuɗi, wannan ba abu ne. Saboda kuma gwamnatin Buhari ba ta tafi da wasu malamai ba in ba malaman ƙungiyar Bala Lau ba. Wannan kowa ya sani, abu ne mashhuri, kowa yana Najeriya ya gani. Wannan kenan. Abu na gaba shine, shin da gaske ne Wannan Kabiru Gombe, ai Ahmed Suleiman ya yi antifati ko bai ba? Ya yi ma Atiku addu'a, ya yi wa Kwankwaso, ya yi wa Ahmad Tinubu, Bola Ahmed Tinubu. Me yasa? Me dalili? To bari mu tabbatar da abin da ya faɗa, sannan mu kawo Kabiru Gombe ya kare shi.
نسألك بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى.
Assalamu alaikum malam, Allah ƙara lafiya da nisan kwana. Assalamu alaikum malam, Allah ƙara lafiya da nisan kwana. Bola Ahmed Tinubu.
Ga 'yan TikTok, yaran TikTok suna
اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى. جعل أسيواجو بولا أحمد تنبو رئيس نيجيريا بقدرتك.
Wato malam, shi ma Atiku Abubakar.
Wannan na Ahmed Tinubu shine na ƙarshe ƙarshe. Shine na ƙarshe ƙarshe. To amma bari mu ji ya tsakaninsu da Atiku, da gaske ne ko ba da gaske ba ne? Tunda ya ce yana cewa da wani sun je gurin Atiku sun yi mai Ahmed Suleiman, ba gaskiya ba ne ba, an masa kaza, an masa kaza. To amma bari mu ji.
200 a masa addu'a.
الحاج أتيق أبو بكر رئاسة نيجيريا بقدرتك.
Yawwa malam, to sai
Kaga dole dole yara su ji wani iri, saboda da cewa wannan wani irin abu ne. Bari mu ji na Kwankwaso.
نيجيريا على حب عبدك دكتور رابع موسى كونكوس يا رب.
Wannan shine abin da shi wannan matashi ya faɗa, kuma ya tabbata da gaske ne. Sun je gurin Atiku, sun je gurin Kwankwaso, sun je kuma gurin Bola Ahmed Tinubu. Shi Ahmed Suleiman a yana tafiya, shi ne babban mai jawo Kabiru Gombe wa menene baki a gurin zamantakewansu da zama-zama da suke yi, da gurin karatukansu, da kuma gurin da suke wa al'umman Annabi sallama ha'inci da sharri da sauransu. Saboda wannan shine abin da ke faruwa. Shin wannan yaro shi ya fara zargin su Kabiru Gombe cewa suna cin kuɗin al'umma ko na makamancin haka? To amma bari mu tambayi, bari mu koma baya, tuna baya yana da kyau. To bari mu koma mu tambayi Albani Zaria.
Akwatuna zai ɗiba, nan man shafawa da turare, nan zai zuba jamfofi, nan takalma, nan zobba, nan agoguna da tabarau. Ina akwatin littattafai? Wallahi ina gaya muku haka, na rantse da Allah, idan isgilanci nake musu, Allah ya wulaƙanta ni. Abin ya neman ciwo ne. Yan uwana ne ahlus sunna, suna wakiltar da'awar ne, amma kuma sharri yake zama ga da'awar mu.
Ina ganin wannan ɗalibi kila almajirin Albani ne, saboda haka dan ya fito ya maimaita maganar da Albani ya faɗa, suna wakiltar su ne, ta yaya za su zo suna masu irin wannan abin? To kaga ban ga laifin yaron nan ba, ban ga laifinsa ba. Ya ga abubuwa ne da ake wanda su ba su gane abin da ake ba, ana shiga duhu da al'amarin. So bari mu bar Albani ya ƙarasa.
Zaka je bikin cin riga ne? Ba ina faɗi don zage su ba ne. Dan Fodiyo yayi irin wannan magana a muqaddimar Ihya'us Sunna. Yace ina faɗi don wulaƙanta su ne, Allah zai bi ni a tsakar gida na ya wulaƙanta ni. Abin ya neman ciwo ne wallahi. Malami ne ya cika but da akwatuna na suturu da takalma da zabba da agogo. Sannan aljihun shi suna cike da handset. Amma bai ɗauki littafi ba kaf sai ƙwaya ɗaya, Raddul Azhan.
To kaji wa shaida shahidu min ahliha a wannan gefen kenan. Sannan bayan wannan, Kabiru Gombe ya yi wa'innan maganganu. To bari mu ji menene yake faɗa inda yake kare a Mai ja masa baƙi shine Ahmed Suleiman, akan cewa akan me yaron zai zarge shi ya ce ya yi wa wane, ya yi wa wane. To bari ya kawo reference ɗin kariya, sannan sai mu dawo mu ji yadda amsa abin yake.
Daga baya fita ya koma wata jam'iyya, ya dawo APC. Ko? Bayan ya dawo APC, ya tsaya takarar sanata a APC, ya ci zaɓe. Daga baya kuma da aka samu matsala, ya sake barin APC, ya koma ina? Ya sake komawa PDP. Daga baya da ya samu matsala a PDP, ya ba gamsar da shi ba, ya sake fita, ya kafa sabuwar jam'iyyarsa, ita ce ne NNPP. Duk masu zagi ana rafa masu wato ya zagi wayan nan? Tana ya kace ai ba malamai ba ne. To mai girma ka Kano, Malam Ibrahim Shekarau, shi ma ba malami ba ne? Ya yi gwamna shekara 8 a jam'iyyar ANPP. Ko? Daga baya ya fice ya koma PDP, ya mutu a zamanin
Bari mu ba shi amsa a nan. Shin da Allah, Sardaunan Kano Shekarau malamin addini ne? Malamin addini ko malamin boko ne? Ɗaya kenan. Abu na biyu, idan ɗalibi ne na ilimi na addini, me muƙaminsa a ƙungiyar Izala? Ai ɗan Izala ne. Ɓangaren Bala Lau yake ko ɓangaren Sani Yahaya? Tafsirinsa nawa? A ina yake zaman tafsiri? Ko ya taɓa ma wani ƙira'a? Ko ya taɓa ma wani addu'a irin na Ahmed Suleiman? Shi Ahmed Suleiman, abin da yasa suke zargin sa, malami ne, kowa ya sani, alaramma ne, hafizin Ƙur'ani a ɓangarensa, sa'annan kuma babba ne a Izala. Ita Izalar taku, dole yaran nan hankalinsu ya tashi. Dole hankalin yaran nan ya tashi. To amma bari mu bar shi ya ci gaba. Zai kawo wani magana, zai rusa gungumen Malam Abubakar Gumi gaba ɗaya. Sannan sai mu dawo da shi baya ya tuna da abin da bai sani ba. Addinin Izala wallahi kuɗi ne.
Jonathan a jam'iyyar PDP, ministan ilimi. Haka ne? Da aka tura, aka tura, ya sake ficewa daga PDP, ya dawo jam'iyyar APC. Da suka zo suka samu matsala da mai girma gwamnan Kano, ya ga bai gamsu ba, ya sake ficewa daga APC, ya koma mai kayan marmari, NNPP. Nan ma da ba su fahimci juna ba da mai girma injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ya sake ficewa daga nan, ya sake komawa ina? PDP. Yanzu yana cikin PDP. Wai wa ya zage shi? Jam'iyyar nan duka wacce aka gani a Ƙur'ani? Ba harkokin neman abinci ba ne? Duk wanda ke gwagwarmaya a cikin jam'iyyu nan, me ake nema? Su ci zaɓe, su samu abinci. Me bambanci kana sai da dankali, kaga dankali bai tafiya, ka fasa, ka koma gwaza, da ta samu matsala ka bari ka koma gwanjo, da gwanjo ya kakare ka koma takin zamani, da ya kakare ka koma kabu kabu, ka koma agwagwa da buje. Me bambanci cikin wannan? Amma wa kuka ji an zaga? Sai ana rama Ahmad Suleiman. Wai saboda da yana tare da mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar a PDP, ya masa addu'a. Daga baya, kamar yadda ya ba da labari, ya samu matsala da waɗanda ke tsakani, ya ga abin ya kakare, ya gudu, ya sake koma APC wajen Tinubu. Yana ganin kamar can zai ɗan fi gurgura, ya je masa addu'a. To me ne shi? Inda duk waɗancan.
Ba su yi laifi ba, shi mai laifin shi. Kenan matsalar guda ɗaya ce. Mai neman kuka an jefe shi da kashin awaki.
Kaji abin da yake faɗa? Ya faɗi maganganu, ya rasa da za a zagi malaman sunna. Ni ina mamaki, malaman Izala su ne malaman sunna? A'a, nan kayi foul, kayi foul a nan. Malam Kabiru Gombe ya ce siyasan nan gaba ɗayanta neman abinci ne, ba addini ba ne. Babu wani abin da ya zo, babu wani wata fati da ta zo a Ƙur'ani ko a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka manta da abin da Abubakar Gumi ya faɗa? Ka ce neman abinci kuke yi. To wannan ya tabbata cewa da Allah Izala neman kuɗi ne ko kuma addini ne? Bari mu tambayi Malam Abubakar Gumi, shin meye matsayin mutumin da bai zai yi zaɓe ba? Kaga wancan ka ce kai kasuwanci ne.
Don su yi amfani da ita ga ƙuri'a. Ni a hukuncin su. Da yawa kun ji ina cewa ya ta fi sunna muhimmanci. Muhimmanci tana tana. Domin mutum bai yi nasa ƙwarai ba. Saboda haka har ina cewa inda mutum za a yi zaɓe, ka zaɓi musulmin nan ɗai ar musulunci gare ka. In ka zaɓe shi ko ya tafi na kafirci, ba abin da ya shafe ka, kai kayi abin da kake giyawa. Amma idan ka zaɓi kafirin nan ko ka ce ba ruwana, sai ya zama da dama, kafirci na kuma gare ka. Ka yarda musulunci kafirci ya rinjaye musulunci. To wanda ya hana mata ya ce kada ta yi abin da rajistar don ya abin nan. Shi kuma bari in faɗa muku wata magana wadda ta fi sauƙi. Cikin wani littafin Shehu Usman, wato abin bayanin gidan, wato yana cewa idan wani mutum ya gama tsakanin kanta, wato ta yi dindindin na shari'a, wato sai ya ce munafika ne, wato da mutum nan da wannan magana ya karanta, domin ya ga an yi abin da Allah ya ce ya kushe. To balle wanda ke kada matar shi ta yi ƙuri'a, ta kada ta yi rajistarin, aka jefa ƙuri'a a rinjayi musulmi, wato kafircin sa daidai yake da na majusawa. Kun gane? Saboda haka wato kowa shi ta shi wanda bai yi ba, ba wai ya abin nan ya yi laifi dai ba, ya kafirta.
To yanzu ka ji abin da wanda ya kamo ƙungiyar Izala ya ce, saboda ka yanzu a fatawan Malam Abubakar Gumi kun kafirta. Saboda ka ce neman kuɗi ne, siyasan neman abinci ne, kasuwanci ne, kamar mai sai da dankali ya ko bar koma ya koma gwaza, ya koma gwanjo, ya koma kaza, ya koma kaza. A'a, menene yake faruwa ne a Izala? Wannan yaro ba shi da laifi ko ɗan si ko ɗan kaɗan ko na sisin ko bai da shi. Saboda kawai ana son a zalunce shi ne a cikin wannan tafiyar. Wannan mun ji abin da shi Abubakar Gumi ya faɗa kenan. To kaga sun yi karo tsakaninsa da Malam Abubakar Gumi da Kabiru Gombe. To kafin mu koma wani ɓangaren Izalan, bari mu je, shin addinin Izala yana yiwuwa babu kuɗi ne ko baya yiwuwa? Shin Izala za su iya yin addini babu kuɗi? Ni na faɗa, Izala ba za su iya yin addini babu kuɗi ba wallahi, saboda siyasa ce. Dole sai sun yi ƙarya, dole sai sun yi ha'inci, dole sai sun ci amana. Manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗa, yana cewa alaman munafiki guda uku ne ko guda huɗu. Ruwaya sun zo daban-daban. Na farko, idza haddatha kadhaba, idan zai magana sai ya ƙarya. Kaga a nan dai duk abin da muke ka tabbatar Kabir Gombe yayi ƙarya. Wa idza wa'ada khalafa, yayi ya warware, kuma yayi alƙawari sai ya saba. Ya alƙawarin cewa ba sai ma mutanen su alƙawari ba za su taɓa musu ƙarya ba, ba za su je su roƙi wani dan ya ba su kuɗi su ce su zaɓe shi ba. Mun tabbata an ba su kuɗi lokacin Shekarau, su suka masa kamfen a Kano. Muna wannan kowa mashhuri ne, kowa ya sani. Ɓangaren Izalar su Kabir Gombe ɗaya kenan. Kaga sun saba alƙawarin da suka yi wa yaran. Saboda suka saba alƙawari, Suka ci amanar su, wai za ta mina kana sun amince da su, suka haice su, shine suka fito suna magana ba za su yadda ba. Tunda siyasa ce, izala siyasa ne ba addini bane. Siyasa ce ba addini bane. Wannan kuma neman duniya ne. Wallahi tallahi ba neman lahira bane. Na rantse maka zatin Allah. Na rantse maka zatin Allah. Wallahi tallahi. To amma bari mu tabbatar mu ji za su yi addini babu kuɗi.
Addinin musulunci tun da Allah ya aiko annabi, addini bai taɓa tafiya ba sai da wa? Sai da kuɗi. To mu ma ba za mu iya yin sunna ba sai da kuɗi. Kuma ba ba mu ba, ai za ka je ka ba matsiyata ko mawaka. Ta mana kallon ana ba
Kun ji, amma bari sake maimaitawa ku ji da kyau. Ba za su taɓa yin addini, ba za su taɓa yin sunna ba sai da kuɗi. Kuma suna roƙo a basu.
Allah ya aiko annabi, addini bai taɓa tafiya ba sai da wa? Sai da kuɗi. To mu ma ba za mu iya yin sunna ba sai da kuɗi. Kuma in ma baka ba mu ba, ai za ka je ka ba matsiyata ko mawaka. Ta mana kallon ana ba su. Wani an zo.
Kaji a yadda wannan ɗan ƙungiyar Kabiru Gombe ne. Ɗan ƙungiyar Kabiru Gombe ne. Saboda haka dole Kabiru Gombe ya fito kai da fata sai ya kare shi, sai ya yi abubuwan da ba haka ba ne. Jiya kun je na cewa me suka taɓa faɗa kaza babu kyau, yanzu ce yana da kyau. Bari ku ji.
Me da ta ce muku halal yanzu zo ta ce muku haram? Me da ta ce muku haram yanzu zo ta ce muku halal? Me da ta ce muku sunna yanzu zo ta ce muku bid'a? Me da ta ce muku bid'a yanzu zo ta ce muku sunna? Me da ta ce muku shirka yanzu zo ta ce tauhidi? Me da ta ce muku tauhidi yanzu ta ce muku sun shirka?
To kaji irin yadda yake. Ni abin da yake bani mamaki shine me yasa yaudara ya zama yayi faɗi a cikin izala? Why? Why? Kuma a nuna maka wai addini ake yi. Addinin wa? Addinin nawa? Na annabi ko kuma nasu? Wannan addinin na nasu ne ba na annabi Muhammadu ba. Sallama. Bari mu ji ɗayan tsohon malamin shi ma ya ƙara tabbatar musu da ya rusa maganan Kabir Gombe cewa akan abin da suke kai.
Ba mu barin tunatar da ku ko siyasa gada ta shigo mana cewa ku yi ta dan Allah. Malamai duk sun cika littattafansu akan cewa shugabanci addini na. Malamai sun cika littattafansu, wayanda ka gani da wayanda baka gani ba, duk sun cika su cewa shugabanci addini na. Annabi ya ce akwai
Malam Kabir Gombe ya ce a neman kuɗi ne, kasuwanci ne, neman na abinci ne. Yanzu da Allah wanne za a ɗauka? Dole yaran su ruɗe. Dole su rasa gane menene alƙibla. Wanda suke ba sa cikin keji dole su yi kyarkyara. Wanda kuma aka ɗaure su wanda suka iya.
Bai ma magana ta rahama, bai musu kallo na rahama, bai tsarkake su, suna da wallahu azabun alim. Daga cikin su wanda ya mubaya'a ga wani mutum ya zaɓe shi don abin duniya. Duk wanda ya zaɓi wani mutum don a bashi abin duniya ya zaba, to Allah bai masa magana ta rahama, Allah bai masa kallon rahama, Allah zai bai tsarkake shi, Allah zai masa azaba mai daɗaɗi ranar kiyama.
Kun dai ji abin da yake faruwa tsakanin 'yan izala da 'yan izala a nan. To alhamdulillahi, a tsokacin na biyu da nake so in kawo shine, da Allah me yasa ne wai dukkan masalatan 'yan izala izala su suke gina ko 'yan siyasa ne suke gina masa 'yan kasuwa? Ana kafin nan tukunna bari mu karanta mutumin da yake ya bar sallah ya yi siyasa, wanda kamar yadda Abubakar Gumi ya faɗa siyasa ta fi sallah muhimmanci. Imam Ahmad ya rawaita hadisi cewa rawahu Ahmad wa qala mu'alliqan alayh. Imam Ahmad ya rawaita an ce an allaka hadisin gare shi ne akan sa ne, yace man taraka ha bi sababin riyasati hashara ma fir'auna. Duk mutumin da ya bar sallah saboda shugabanci, to ranar tashin kiyama za ta shida ta fir'auna. To kaga sun ce a bar sallah saboda kasuwanci, wa man taraka saboda siyasa.
Wa man taraka bi sababi siyasati hashara ma Hamana. Duk mutumin da ya bar sallah dan siyasa, ya bar sallah dan yayi siyasa, kamar da Abubakar Malam Abubakar Gumi yake cewa shi siyasa ya fi sallah muhimmanci. Duk mutumin da ya ƙi kaɗa ƙuri'a, to kafircinsa ya fi na majusawa. To nan mun tabbata cewa a in Izala wani guri wasu sun karyata shi, wasu kuma sun gaskata shi, suna tare da shi 100%, amma kuma gashi suna ta sassaɓawa. Wa fi kulli qarnin qudiya, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk bayan shekara 100 zaka suna canzawa, duk bayan ƙarni zaka suna canzawa, wannan su yanke cikin wannan, wannan su fita daga cikin wannan, su wanke daga cikin wa'annan. Anan shi duk mutumin da ya bar siyasa saboda ya bar sallah saboda siyasa, ran tashin kiyama za ta tashe shi tare da Hamana. Hamana kuma kowa sani wazirin Fir'auna ne, wanda yake tadabburin al'amuran mulki, wanda yake cewa wa qala Fir'aunu ya Hamana ibn li Sarhan. A cikin Qur'ani mai girma Hamana ya faɗi wannan, ya Fir'auna ya gaya wa Hamana wannan cewa siyasa ba addini ba ne, siyasa neman duniya ne, in ji Kabiru Gombe. Mu ma haka muka ɗauke ta, amma kuma Abubakar Gumi ya ce a addini ne. Saboda haka yanzu a nan in kun ɗauki fatawan Malam Abubakar Gumi, to wanda ya yadda cewa siyasa ba addini ba ne, neman kuɗi ne, kamar yadda ya kare Ahmed Suleiman a gurin kamfen ɗinsa, ya yi wa Kwankwaso, ya ga kila Kwankwaso bai ba shi kuɗi da yawa ba, ya kuma gurin Atiku, ya ga kila bai samu kuɗi da yawa kamar da ya samu a gurin Tinubu ba, ya koma gurin Tinubu. Ka zo ka kare shi har kake cewa siyasa neman kuɗi ne, ka ƙaryata Gumi. To wanda ya da wannan, to a fatawan Gumi ya kafirta, a fatawan Abubakar Gumi ya kafirta, ya kafirta. Ba in ji ni ba, in ji Malam Abubakar Gumi, sai na danna kowa ya ji. To anan dukkan activities ɗin Izala, duka gina masallaci, makaranta, asibiti, ko menene suke yi, da Allah Izala ta taɓa yin nata na kanta? Ita ƙungiyar Izala ta yi? Babu wallahi, din Najeriya babu, din Najeriya. Na faɗi wannan magana saboda Izala headquarter ta a Najeriya gaba ɗaya Plateau State ne, Jos. Farko inda aka fara kafa ta kenan. To har yanzu Izala 1 ba ta da masallaci nata na kanta a garin Jos, na Juma'a babba babu. Inda Sani yake jan sallah a yan taya ne, kuma yan taya jama'atu ne, yan dariƙa ne, har yanzu ana wazifa a ciki. Su yi zo su yi sallar su, sai da su yi da yamma ayi wazifa. Wannan shine kawai. Izala 2 bata da masallaci a cikin garin Jos sai masallaci guda ɗaya na kofan gidan marigayi Dr. Alhassan Sa'id. Dr. Alhassan Sa'id, wannan masallacin ina ganin in ba a watan nan ba, in ba a cikin wannan watan ba, ba a ƙarasa shi ba. Duk da na daɗe ban shiga cikin gari, ban shiga Jos ba, da yake ina aiki ne a Abuja yanzu. So na tabbata wannan kuma alhamdulillahi ba nasu bane. 'Yan siyasa za a yi launching, 'yan siyasa su samu kawo kuɗi a sa a ciki, kaga siyasa ce. 'Yan kasuwa za a je a yi maula a gurin 'yan kasuwa, mutanen gari. Wallahi tallahi idan 'yan Izala suna program, suna neman taimako a gina masallaci, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, kowa sai sun nemi taimako a gurinsa. In kaga ko baka Izala ba su nemi kuɗi a gurinka, baka da kuɗi ne. Allah, baka da kuɗi ne. Ni wallahi tallahi ba ta nan asiri ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, dai 'yan Izala sun sha zuwa neman taimako na gina masallatansu wallahi a gurina, billahi allazi la ilaha illa huwa. Kuma sun sani mai masurdud ne, mai masraddi ne, sun sani. Kai shi ka ba su, maka da shi kawai shikenan. To kaga ashe ba su da abin da suka yi nasu na kansu gashin kansu, sai dai 'yan siyasa su musu, 'yan kasuwa su musu, al'umman gari su haɗu su musu, kuma su hau masallacin su kakkafurta al'umman musulmi. Wannan mashhuri ne, kowa ya sani. Ko wannan na Abuja, wannan na Bega ɗin nan, masallacin da suka bi Gombe suka gina na Bega ɗin da suke cewa da kuɗin fatu. Gaskiya ne akwai kuɗin fatu, amma kuma a cikin kashi 100, 80 'yan siyasa ne suka gina.
Tunda Buhari ne ya zo ya buɗe, shugaban ƙasa, mai girma shugaban ƙasa shi ya zo ya buɗe masallacin. Kuma ka ce wai ba kwa tare da gwamnatin Buhari, ƙarya kake yi. Duk maulidin da aka yi a Najeriya, a Abuja nan, babu wanda Buhari ya je, sai ya tura minista. Amma kuma da yake yana tare da Bala Lau da Kabiru Gombe, ya je buɗe masallacinsu wanda aka buɗe a shekarar nan da azumi, farko farkon azumi. Saboda wannan mu fahimci abin da kyau, Izala ba da taɓa yin abin kanta ba, ba ta da shi. Asibiti za su gina, sai sun yi launching. Akwai wani abokin mu, baran kira sunansa ba, Alarama ne, Alarama ne na Izala, abokinmu ne, babba ne sosai a Izala, kuma izalan su Bala Lau, izalan su Kabir Gombe, kuma ya taɓa jama Kabir Gombe karatu da yawa. Ni abokina ne, muna maganganu tsakaninmu ni da shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yayi launching ya kashe 150,000 su taimake shi ya gina makaranta. Wallahi da ƙarshe 80,000 ya samu. Kaga wannan ai faɗuwa ce. Ba su masa ba. Me yasa? Akwai wasu dalilai wanda ba zan faɗe su a nan ba, ba majal ɗinsu ba ne. Wannan mu fahimci wannan. Saboda haka duk abin da gari Izala ta yi, 'yan siyasa su suke musu, da 'yan kasuwa da al'umman gari. Komai ana cewa Izala ta ci gaba, tana da makaranta, tana da masallatai, ta Izala, ɓangaren Izala 1 suna da asibiti, suna, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, 'yan siyasa da al'umma. Al'umman gari su suke musu, da 'yan kasuwa da 'yan siyasa. In kana da kuɗi za a je maula gurinka, in baka da shi to shikenan. Wannan kawai shine. Ya kamata a fahimci wannan abin. Saboda haka lallai cewa wannan yaro ya ga abin da ake yi ne bai gane ba, ya fito ya faɗa, sai dai ku zalunce shi, ku yi masa wani abu. Amma ko da yake ya ce ai wanda suka turo shi, to wanda suka turo shi za su tsaya masa ai. Za su tsaya masa. Kuma ga dalilai duk duniya tana gani abin da kuke yi, kuna maula. Hatta 'yan ɗariƙa ba irin abin da ba ku faɗa akan 'yan ɗariƙa ba. Ba ma kaman Kabiru Gombe, ba irin kafirta 'yan ɗariƙa bai ba. Amma da yake suna ganin yanzu Rabida na Najeriya gaba ɗaya ta dawo hannun Alhaji Ibrahim, yaron Maulana Shehu radiyallahu anhu, billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu maula ake yi ga gurin Alhaji Ibrahim. Maula ake yi. Maula. Bari ka ji shi.
Sheikh Ibrahim Dahiru Bauchi, har da bambance-bambancen fahimta da muke da su da 'yan ɗariƙu da sauransu a Najeriya. A Najeriya kuma akwai baƙaƙen arna da muke zama tare da su. Ƙarya nake? Akwai matsalar da za ta taso, ko mun ƙi ko mun so, sai mun haɗu da su mu magance matsalar da wayannan baƙaƙen za su ƙirƙiro mana. Bayan mun gama sallama su, sannan kowa ya gyara gidan uban shi. Amma dole ne, babu da zaɓin wannan. Wannan ne shi ne. Shi Sheikh Ibrahim Dahiru Bauchi shi ya taso ya
Saboda haka wannan suna yaudarar mutanen su ne kawai. Saboda haka namban waya a buɗe yake, duk mai kira, duk mai magana ya kira, ya faɗa abin da zai iya faɗa, ya yi tambayan da zai yi, a bashi amsa insha Allah tabaraka ta'ala. Namba wayan da muka sa, saboda haka bari mu ƙara sa ta ma, mai yiwuwa kila wani bai ganta ba, amma namban wayan tana nan, wanda lallai ya kamata al'umma su fahimci cewa ita wannan izalan su da kansu rasa gane ina suka dosa. Saboda yaro ya antifati ga Malam Ahmed Suleiman, ya yi antifati, yaro ya fito ya faɗa, kuma Kabiru Gombe ka zo kana ta ihu, kana ta abin ɗin yaro. Suka za mu ba da minti 5, duk mai kira zai iya kiransa, saboda ina da commitment ƙarfe 3 insha Allah tabaraka ta'ala, saura minti 5 insha Allah. Saboda haka Izala ba ta taɓa yin wani abu tun da aka halicci ta, ba ta taɓa yin wani abu wanda ita ta yi ba, babu shi, babu. Sai su nema a gurin 'yan siyasa. Saboda haka wannan siyasa, mu yanda muka ɗauki siyasa, kasuwanci ne, sana'a ce, ba hana mutum ya yi ba, Ba hana mutum yi ba, amma yaro tunda ya fito ya faɗi albarkacin bakinsa, kun nuna masa daman siyasan addini ne, kuma kusa kuna neman kuɗi da shi, nan bai kamata a ce ka fito kana ta hayaniya, kana ta ihu a kansa ba. Wannan ba ka masa adalci ba. So Kabiru bai masa adalci ba wannan majallar kwata-kwata bai masa adalci ba. Saboda haka ina kiran mu akan cewa lalle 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 mu koma ga Allah tabaraka ta'ala, mu riƙe addu'a. Ƙasar nan addu'a take buƙata, ba wannan hayaniyan ba. Addu'a ake da buƙata, addu'a take da buƙata, ba wani abu ne. A yi addu'a, Allah tabaraka ta'ala ya rufa mana asiri, ya kawo mana wanda yake jin tausayin mu, ba wanda bai damu da al'umma ba. Mu yanzu kamar mu 'yan ɗariƙa, mu yanzu abin da muka ɗauka kawai shine duk mutumin da zai mana abu a ɗariƙa shi za mu yi shi. Tunda 'yan siyasa nan duk abin da suke faɗa tatsuniya ce kawai. Tunda an ce sana'a ce, to ba hana kowa yi ba, kai ba hana ka yi ba. Amma mu a tsarinmu ɗan siyasa, kana son mu zaɓe ka, to me za ka yi wa ɗariƙar Tijjaniya? Ka ɗauki 'ya'yanmu aiki, abin da muke so kenan. Ba a yi ta wasu maganganu da sauransu ba. Wannan kawai shine abin da ya kamata a mai da hankali a kansa, insha Allah tabaraka ta'ala. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi kola. Assalamu alaikum kola. Assalamu alaikum.
Allah shi taimaki mu. Wa alaikum assalam.
Masha Allah, barka dai.
Kana magana da Mustapha daga Nijar.
Mustapha daga Nijar, na'am.
Jihar Sokoto.
Sokoto, na'am, masha Allah, ina jin sauraro, ana sauraron ka. Me tambayar ka ko kuma lokaci?
Dan bawa da gani ce malla ya kamata a ce ni ma in ce wani abu.
Na'am, to bismillah.
Game da kamar bidiyoyin nan da daga kasa na shi Mallam Rabi'u.
Na'am.
Wanda nake ganin ai in dai haɗin kai ake so Allah ga ta ai ya kamata a ce harkar malluma abin malluma harkar su mu almajirai mu ta samu, amma tun da ka ce ai so ka ce ai ina da ta cewa ni ma.
To bismillah.
Masha Allah. To ai ina ganin wannan bidiyon da ka sa mallan gaba ɗaya radda ina ganin bai shafe ku ba. Kamar ku sufaye misali haka.
Da ai dama ni ba na yi magana akan abin da kana sauraro na?
Ina jin ka, ina
Yawa, ba ga title abin da aka rubuta ba ne? Tsakanin Yawa, to abin da ya kamata kuke magana kai ba wani maganan sufaye ko na ba, a'a, menene ana sa zalunci yaro ne kawai.
Na ga ta.
Yaro ya ga abin da ake yi, ya ga bai masa daidai ba, ya fito ya faɗa. Ga Malam Kabir Gombe ya fito ya yi ta maganganu, ya yi ta maganganu, ya yi ta ƙorafi a kansa, ya ta ƙoƙarin kare Ahmed Suleiman, ya yi saba wa Malam Abubakar Gumi. To shine menene ya kamata a ɗauka a nan? Wanne ne yake kan gaskiya, wanne ne daidai? Tunda Malam Abubakar Gumi ya ce siyasar nan addini ne, duk wanda ya bar siyasar nan ya bar sallah, ya ma fi sallah muhimmanci. Da mutum yayi sallah gara yayi siyasa. To kuma malam kana sauraron ka ji. Sai kuma Malam Kabir Gombe ya fito ya ce a'a, siyasan nan kasuwanci ne, neman kuɗi ne. To shi kuma shi wannan malamin, matashin malamin salafiya din, shi kuma abin da ya ce suna neman kuɗi ne da al'umma.
To, ne abin da ke son haɗi.
Na'am.
Kana ji na?
Amma ka fahimci abin da na faɗa? Ka fahimci abin da na faɗa?
Duk na ƙari yau ba zai baka rage wallahi.
Masha Allah, to bismillah.
Masha Allah. Abin da ka so da kai game da harka ta siyasa, ka san kalma ce ta larabci ai ko?
Ina jin ka, ci magana ba gana kawai.
Siyasa. To sannan in baka manta ba, shekaru 2 da na wuce dan ɗan rubuce ya yi takara ai. Ina ganin kana daga cikin wanda ne masa kamfe.
Ni ka taba gani na? Ni?
Ta siyasa.
A'a.
Hakikatan ne da kuke cewa din.
Ka taba ni na mazo wani ɗaya yaran Shehu Dahiru Bauchi campaign?
Eh?
Ni na ma yaran Shehu Dahiru Bauchi campaign?
Are ko shafin Safi Zaki har ka kira ka ce ya kamata a ce a yi donation a hada. Eh?
Amma ka san
ba da motion ka ce ina ganin ku huɗu ne program ɗin nan in ba manta ba.
Gaskiya to ina ganin ko eh
Da Mallam Nasiru Ado Musa, ina ganin da Bala Abul Fatai ne da Da sauran maluma na.
A'a, ina ganin kila ka manta dai.
To shi ne so in ce to wannan siyasa, to amma dai ina ganin ai akwai gaskiya, akwai abin gan takarar tashi ko?
Eh to.
Da cewa dai ya hito takara.
Ba za a rasa ba ai.
To abin da ke so da kai, shi takarar da ya hito siyasa ce ta shari'a ko kuma ta gwamnati? Misali kamar irin wanda wancan dan salafiya ya da'awa.
A siyasa
duk wanda ya sa hannu gare su. Shi wanda ya sa hannu gare su ga wannan siyasa ga zuwa ga shugaban kasa ko wani abu da sauransu ne, kuɗi ke nema da sauransu. To shi ne nake son in gane shi lokacin da shi ɗan malam ya tafi neman takara, shin kuɗi ya je nema ko me? Ko gyaran addini?
To ai yanzu ba ni ya kamata kamar wannan tambayi ba, saboda ba ni na fito ba. Kuma bana daga cikin wanda suka masa campaign ko kuma bana cikin delegate ɗinsa. Na'am?
Kana kare aƙida ne. Kana kare aƙida ka ne. Sannan kuma malamai na ne kake ɗaukowa kana hujja da su.
A'a, ka fahimci abin da na faɗa. Ka fahimce ni da kyau. Saurare ni ka ji. Ni saurare ni ka ji. Ni ba ka ji ni da kyau. Ni ka gane babu wani wayan da ka isa ka mun. Ka gane ko? Na gaskiya ina da waye wanda gaskiya ina ganin baka tunanin irinsa. Ka gane ko? Abinda muke magana daban, ka yi magana a kansa, ba wai za ka ɗauko mu wani La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba za ka mun wayo ba, kai ka yi magana, ka yi in kana da tambaya ka yi tambaya akan abin da zaka tambaya, in kana da wani ƙarin bayani da zaka yi, ka yi ƙarin bayani ka sauka. Amma ba za ka zo kana mun wani wayo in sauka daga kan topic abin da nake magana akai in sauka a kai. Ka sake dai duba.
Ai mallam muna son don Allah muke yi, in dai don Allah muke yi da ikhlasi, ya kamata a tsaya a fahimci mana. Me ne amfanin mu kama jayayya?
Babu maganar jayayya, kai ne kake so kama mutane wasa da hankali, ka gane ko? Ni kuma ba wannan wayan, saurari, wannan wayan ni anan ba zai yiwu ba. In kana ma wasu wayan, ni anan ba zai yiwu ba gaskiya. Ka gane ko? Idan muna magana, saurare ni ka ji, idan ina magana akan abu, to in ka zo ka yi magana akan abin da na yi magana, ba wai ka ɗauko wani daban ka kafa mu reference shi ba. Ni ba na haka.
Kabiru Gombe ba misali.
Na'am?
Mallam.
Ehe.
To Allah ba kai ka magana mallam Kabiru ba.
To ai magana, to ka ɗauko maganar Kabiru Gombe, Mallam Kabiru Gombe. Ai da shi ake, a kansa ake tattaunawa da ƙungiyar Izala.
Wanda ka sa. Masha ƙungiya ina so in ga ai ita batun ƙungiya, ai ko ku ƙungiya gare ku.
A ba mu ba ƙungiya bane, mu ba mu da ƙungiya. Mu A Tijaniya ba ƙungiya bace.
ba ƙungiya bace Tijani. To me ce?
Ka bari in an zo ana magana akan ɗariƙa ko Tijaniya ko ƙungiyanci, sai ka tambaya mecece ɗariƙar Tijaniya, sai a gaya maka. Amma wannan ba shine majal ɗin ba. Abinda nake magana, saurare ni ka ji, abinda nake magana, ina magana akan ƙungiyar Izala da Salafiya ne. Ka fahimta ko? Da kuma siyasar su da suke yi, wanda damuwar da ta shigo tsakani har wannan mutumin, wannan matashin malami yayi magana, Malam Kabiru Gombe ya fito ya bar masa da raddi, ya faɗa masa magana wasu tambayoyin da a gurinsa shi kila ba shi da amsa a gurin. Ka fahimce ni ko? Sai har ake ta rubutawa cewa ai ya ba shi amsa, ya masa raddi, bai da ta cewa kaza kaza kaza. Shi na fitar masa da yadda irin shi yaron abin da yake faɗa. Wani gurin yana da gaskiya, wani gurin kuma ban san wannan ba. To ai baka ɗauko maganan inda za ka yi magana bane ai.
Yanzu abin da ka so da kai, ni kuma da ka kafa hujja da shi, shi kuma ina so in kafa maka hujja da shi, shi ma malamin kuɗin wanda muke zargin shi ma a'a ai an ba shi kuɗi ne don ya zo ya bata tahiyat.
Waye? Waye kenan? Waye?
Adam ne na ba dan Tijaniya bane.
Kwarai kuwa ba dan Tijaniya bane. Gashi ka faɗa, ƙwarai ba dan Tijaniya bane, dan Shi'a ne.
Ya dai batta ko?
To tun da ya barta, ina zuwa, da ya barta, saurare ni ka ji, da ya barta sai ka ce ɗanta, tsakaninka da Allah ka yi adalci a nan?
Har gobe yana faɗin haka, har gobe ɗan Tijaniya yake.
Ba ƙarya ne, to ba ɗan Tijaniya ba ne, ɗan Shi'a ne. Ka taɓa ganin ɗan Tijaniya na zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Eh.
Waye?
Na taɓa ji.
Waye?
Abu Fatahi.
Wani Abul Fatahi?
Sheikh.
A ƙarya ne.
Sheikh Abu Fatahi Sani. A to bari in faɗa maka mana.
A wannan ba gaskiya bane. Kana da video?
In faɗa maka abin.
Kana da video? Ka turo mun a wannan.
Hadisin Yahudanci cikin Buhari, duk wanda ya buɗe baki ya ce akwai da hadisin Yahudanci cikin Buhari, Na rantsi da Allah ya ɓaci manzon Allah.
A'a, wannan za ka saurare ni kai, ka ji, kana ji na? Menene ma sunanka kace?
Sunana Mustafa.
Malam Mustapha, ka saurari da wanda ke magana da Allah. Kana magana da Muhammadu Awal Zaki Jos ne. Ka fahimce ni da kyau. In za ka yi magana da ni, ni ba a mun wayau. Ka saurare ni. Ka saurare ni. Malam Sayyidi Abul Fatih bai taɓa zagin sahabin manzon Allah ba. Abinda ka faɗa cewa ya zagi sahabi, abinda tambaye ka, saurare ni ka ji. Ka ce wai ya zagi, na ce wani ɗan ɗariƙa taɓa ji ya zagi sahabban manzon Allah? Sai ka ce wai Sayyidi Abul Fatih ya taɓa zagin sahabin manzon Allah. Na ce maka a ina? Sai ka ce wai ya ce akwai hadisin Yahudanci a cikin Sahih Bukhari. To hadisin Yahudanci a cikin Sahih Bukhari, Imam Bukhari sahabin Annabi Muhammadu ne? Ɗaya kenan. Sannan kuma Imam Bukhari ya zaga wannan cewa hadisin Yahudanci shine zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma zagin Imam Bukhari, kuma zagin sahabban manzon Allah, ko kuma ka ce ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin ƙarya ne babu hadisan Yahudawa a cikin musulunci? A babu Isra'iliyat?
Babu. Cikin Buhari da Muslim babu su. Ni ban san su ba gaskiya.
To karatunka ne kila ya gajiya. Shi ai ya ba da dalilin sa.
To akwai abin guda biyu. Shi ya faɗi nashi, mallam, kai ƙara naka. Ai da ma haka kake so ai.
A'a.
Ya faɗi nashi. Faɗi naka kai kuma.
To A'a.
Ƙara ɗorawa.
Saurare ni ka ji. Ni na gaya maka ba a mun wayau a tafi a magana, ka gane ko? Ka dawo kan abin da muke magana.
In dai Allah ne ake nufi da lalura ga ka tsaya mu yi tsakani da Allah.
Na ba baka lokaci na ne. Ka yi magana in ji. Amma ka dawo daga can wancan magana.
Ka sa abin da kake so kuma ka ba mu dama mu kira waya, kuma mallam ba ka bari mu faɗa albarkacin baki.
Bismillah, ka faɗi abin da za ka faɗa, amma ka yi magana akan topic.
In sun kana suna karatu sun kusa nan waya kun ka kira dama suke ba ku.
Ba na so ka kawo wani ƙarya ne ka raba a cikin maganan, ka gane ko? Babu yanda za a yi ka yi ƙarya ka ce wai sai di Abul Fatih ya ce akwai hadisin wai ya zagi sahabin manzo Allah. Wannan ba gaskiya ba ne. Kuma kai ma ka san ƙarya ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina jin ka. Bismillah.
Hadisi yanzu misali hadisin Yahudanci cikin Buhari. In ni ce maka akwai hadisin Yahudanci cikin Buhari, hadisi yana tuwa da kashi ba tare da ruwaya ba.
Hadisi, in an ce hadisi a kalmar Larabci ai magana ne.
Eh to amma ai hadisi yana taya da an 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 ko?
Kuma an wane an wane shi ma ana bincikawa a ga hadisin ya inganta.
Ana bin shi Buhari shi ne an an ko an an wa'ancan da suka ruwaito hadisi su ne an an.
To waye zaga a cikin sahabban? Kai list kaya mun waye zaga.
An an ɗin nan wanda ya fara ruwaito hadisin nan shine Abul Fatah ya bata.
A'a.
Dan Shi'a duk
A'a, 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 ka masa sharri anan. Ka mai sharri, ka mai ƙarya.
Wallahi ko shi iya gyaranta.
Ka yi masa ƙarya.
Wallahi ko iya gyaranta shi ta.
Matanin hadisin za ka iya jawo mun hadisin yanzu?
Ni ni jawo shi ko shi ya jawo shi?
To kai da ka faɗa ai kai ka tabbatar akwai ne, saboda ka jawo hadisin ka fassara, ka jawo hadisin ka kawo isnadin hadisin, ni kuma zan tabbatar maka da cewa eh da gaske ne ko kuma ba haka ba ne.
Yanzu misali in ka ma da na hadisin, in ni kama su za ka cire mini wanda
Kawo mun isnadin hadisin, eh
wanda abun
ka kawo isnadin hadisin, amma ka saurare ni ka ji. Saurare ni ka ji. Kana ji na? Ba abin da muke magana akai ba kenan. Ka gane ko? Ba muna magana akan Shi'a da ɗan ɗariƙa da ɗan izala, ba abin da muke, muna magana akan siyasa tsakanin Kabiru Gombe da tsakanin Afakalla. Saboda haka ka dawo kan abin da muke magana.
Me yasa ake mai shan baya?
A ba baya ba ne. Kana so ne ka mana wasa da hankali.
Misali da Adam Mina.
Malam.
Ce Adam Mina ya koma dan shi. An ce maka a'a bai koma dan shi ba, in dai maganganun da yake faɗi dai yana nan Tijjaniya shi har yanzu. Saboda ga Abul Fatah shi ma ya faɗi ma har yanzu na Tijjaniya.
To siyasa yake yi? Siyasa yake yi?
Kuma in yanzu ka ƙara ne Daga cikin ku.
Siyasa yake yi? Siyasa ne? Siyasa ne wannan?
Wani na?
Wannan siyasa ne?
Wani?
Magana siyasa ce?
Magana. Eh mana, eh mana.
Ta ya?
Ai Malam Kabiru Gombe yayi.
Ta ya zama siyasa? Ta ya zama siyasa?
Saboda wani ya saboda kaga Yahudawa da gani mu na addinin ga namu da gani wanda muke yi. Tattalin suke su gabra kawunan mu, mu rasa gane inda gaskiya take.
Su 'yan izalan kenan.
Za su samu ɗan ɗari ga 'yan sun san ne su ɗauke shi su ba shi kuɗi ya faɗi abin da suke so. Ko kuma su cimma ahli sunna ɗan izala ko ɗan salafiya ko ɗan ko ɗan sunna shi ma su ba shi kuɗi ya faɗi abin da yake so a doka a yaɗa ga social media.
Gaskiya. Kana ji na? Saurare ni ka ji.
Rusa addinin musulunci.
Idan ba za ka yi magana akan abin da ka kira ba, baka isa ka ɓata mana lokaci mu yi ta sauraron ka ba. Saboda in baka da abin za ka faɗa akan abin da muke tattaunawa, kawai ka kashe waya.
Ni ba za ka yi min wani tsalla-tsalla ka rasa ka dinda baka da abun faɗa. Kawai ka yi magana, in ba ka yi magana ban sauke ka.
To yanzu me yake so in faɗa a kai?
Me ka kira ka faɗa akai akan abin da ke magana?
Ni na so in kare shi mallami na Kabiru Gomben da ke ce ma yaro.
Kare shi.
Masha Allah. To yanzu magana mallam, assalamu alaikum. Yanzu abin da kusan tambaye ka, don Allah, shi Abul Fatahi Sani da Tijani ba malamin ka ba ne ko kuma ɗalibin ka ne?
Kai kaman baka da hankali sosai, bari in barka kawai ka sauka ka je kawai kai ta wasan ka. Kaman baka ma san me ake yi ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ka duba wannan yaro. Kash, baka san gidan da ka shigo ba ne. Nan ba a wasan yara a nan. Babu wasan yara a nan. Ka gane ko? Ko Mustapha sunanka daga Sokoto ko ina ne? Nan ba gurin wasan yara ba ne. Idan ka kira ka yi magana akan abin da ake magana akai, ba wai ka kira ka dinga tsalla-tsalla ka rasa inda za ka kama. Ka ce za kira ka za ka kare Kabiru Gombe. Shi Kabiru Gombe ma ya bugo, ina buƙatar ya bugo ya kare kansa. Shikenan kawai. Shikenan, ba wani magana. To ka zo ka gagara kare shi. Ka yi ta kame kame, ka ce Shi'a, ka ce ɗariƙan Tijaniya, ka ce kaza. To wanne za mu ɗauka? Kai ɗan Salafiya, wanne za mu ɗauka? Ɗan Izala, ɗan gidan Kabiru Gombe, wanne za mu ɗauka? Saboda haka in ka bugo ka yi magana akan abin da ake magana kawai, shikenan. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi kola. Na'am, da wa muke magana?
Akar makalla, kana magana da Garba Audu daga Lagos.
Na'am, Garba Audu daga Lagos, muna sauraron ka. Kana da tambaya akan abin da muke tattaunawa? Ka ji abin da muke tattaunawa?
Ina ji, na saurara. Duk da ban jima ba da na shigo, amma da na dan sauraro, ina magana da wani yanzu haka.
Na'am. Na'am, to bismillah, akwai abin da ka iya faɗa akai? Ko kana da tambaya akai?
Eh to, ni abin da tambaya ke da ko zan ce ko ma faɗakarwa ce ma, gashi nan da yadda abin ya kasance.
Da ka yi tambaya da zai fi akan abin da ake tattaunawa.
Na'am.
Da ka yi tambaya, tambaya ake yi.
Ok, ka tambaya kawai ake kai tsaye ba tare da yi wani magana ba.
Wannan haka yake. Ka yi tambaya, in an ga tambayanka na abu ne na mutum ne mai hankali na fahimta, sai mu yi magana da kai. In kuma na ga wani iri, no, kar ka damu, kar ka damu, ka yi tambaya kawai.
Akwai abin da nake so a Akar makala, da kaya ku da muna da haƙƙi.
Bismillah.
Haka ne?
Ka yi magana akan abin da muke tattaunawa.
Allah ya kuma kenan, to Allah ya taimaka, Allah ya sa mu dace.
To bismillah.
Ba da ni ba na kiran ba ta maka rai ba ne.
A'a, ba bacin rai. Kaga bacin rai a tare da ni ne? Ba bacin rai, babu komai.
To Allah ya shige mana gaba.
Ka yi tambayanka kawai, shikenan, ba wani magana, ba wani matsala.
Kar ka damu malam, na ba damu ba ni da tambaya, Allah ya ba da
To amin, nagode, masha Allah. Kaga amfani da hankali kenan. Idan mutum ya kira ba zai yi magana akan abin da ake kai ba. To Allah, to me amfanin kiranka? Ko kawai damuwanka a ji ka kai kira a social media kawai? Saboda haka ba haka ake yi ba. Allah tabaraka ta'ala ya mana dacewa. Saboda haka dole zai kira kawai magana akan abin da ake tattaunawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Kana magana da Bello daga Bauchi Azare.
Na'am, Bello daga Bauchi Azare, muna sauraron ka.
Yawa, ni ma tambaya ne da ni.
To bismillah, Allah ya sa na sani.
Amma ina so dai kai din na ji me topic ɗinka.
Ah, kai baka san ma me ake tattaunawa akai ba?
A na ji, ai to wani lokacin na ji wasu suna magana a ce kar ka faɗi kaza, kar ka faɗi, gwanda in ji daga bakinka kamar na abun nan.
Amma ka saurari abin da muka tattauna ko baka saurara ba?
Na saurari wani gefe, amma ai inda gefe na saurara, na fi so kai ka ce ga topic ɗin.
Abin da muke tattauna shine abin da ya faru tsakanin Malam Kabiru Gombe da Afakallah.
Na'am.
Masha Allah.
Tsakanin su kenan, abin da ya faru a tsakanin su ko?
Eh.
So duka ni duk da na ji, amma to shi yasa ban san tambayan ma da zan yi, inda duka na ji maganganun nasu.
Na'am, to abin da muke magana shine Malam Kabiru Gombe ya fito ya masa raddi akan abin da ya farfada, ya ƙaryata wasu maganganu, kuma wasu maganganu daga cikin maganganunsa akwai gaskiya ne. Shi Afakallah kenan.
Akwai wasu maganganunsa kuma ba haka ba ne. Ka fahimta? Wasu wanda mu muka sani mun tabbatar da su. Inda aka yi ƙarya mun fitar, mun danna bidiyo, kowa ya gani kuma ya saurara abin da aka yi. Malam Kabir Gombe ya ce siyasan nan ba addini ba ne, neman kuɗi ne, sana'a ne, kasuwanci ne. Sai na fitar da inda Malam Bakar Gumi ke cewa siyasan ma ya fi sallah muhimmanci. To wanne za a ɗauka? Sannan kuma ya ce ba za su yi ƙarya akan 'yan siyasa ba, don su yi ma mutum ƙarya su zaɓe shi kaza, ya dinga rantsuwa ba za mu rantse mu kaza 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 ba, sai gashi yana rantsuwa aka danna bidiyo da kuma da sauransu. In ka dai saurara, wannan shine abin da muke tattaunawa akai. Kuma sannan abu na biyu, babu inda Izala take da masallaci nata ko kuma asibiti nata ko kuma makaranta tata wanda ita ƙungiyar Izala ta gina ba ta nema a gurin 'yan siyasa taimakon 'yan siyasa ba, ba ta nema a gurin 'yan kasuwa, ba ta nema a gurin al'umman gari ba, ba su da shi. Saboda haka dan yaron nan ya fito ya yi magana, kana ji na ko? Dan yaron nan ya fito, malamin Izala Salafiya nan ya fito ya yi magana, ya ɗaura magana daga kan maganan Albani Zaria na sa shi. Albani Zaria magana akan su Kabiru Gombe da abin da suke yi da irin tsarin tafiyarsu da sauransu, shine na tabbatar da wani kuma wanda ban san shi ba na yi shiru akai. Asukutu salamatu. Na'am, me tambayar ka ciki?
Yanzu na ji bayani gaskiya.
Na'am.
Amma maganar da ka faɗa a ƙarshen nan kace babu ba inda suka gina masallaci wanda ba su nemi taimakon 'yan siyasa ba, wannan gaskiya ba gaskiya ba ne.
Na'am, akwai.
Babu.
Na'am, wani masallaci ne aka kalla ba jayayya, wani masallaci ne ni ban wanda ni ban san wani ba, amma in akwai wanda ka sani bismillah.
Yau ba kai da kace babu ne nace ma akwai to.
To wanne ne, a ina ne?
Ai ba ma ɗaya ba, in na fara yi goma zu ko a waje mu ma muna da masallaci a garin mu.
Ka bani guda ɗaya kawai.
Kuma muka gina shi.
Ka bani guda ɗaya.
To ai kai ka san yanzu akwai to ɗaya a Giya dai.
Giya ɗaya wani state kenan?
Giya da local government Bauchi ne ai.
Bauchi State.
Eh.
Izala ne ta gina ko kuma sun nemi taimako a mutane tsakaninka da Allah? An nemi taimako, ina zuwa, saurare ni.
Siyasa kace, maganar siyasa muke.
Ka saurare ni mana, ba ai baka ji abin da na faɗa ba. Sun nemi taimako a gurin 'yan siyasa tsakaninka da Allah ko ba su nema ba? In ba su nema a gurin 'yan siyasa ba, sun nema a gurin 'yan kasuwa tsakaninka da Allah, ko kuma a'a ita su mutanen ne suka haɗa kuɗi a cikin masallaci within a tsakaninsu, ba su nema a wani guri ba suka gina masallaci? Ko ba kamar taimako daga waje ba?
In dai
Masallacin Juma'a.
In dai an ce group ɗin su ne ai, ko kana kasuwa kana group ɗin su, ko kana me kana cikin su, ko dai. Ko dai.
A baka fahimci tambayan ba da
Ba maganar dariya ba ne.
Abin dariya ne. Ka yi haƙuri. Ba wai na yi dariya saboda wani ko cin mutunci ko abu ba haka ba ne. Abin da nake nufi shine mutumin da yake ɗan kasuwa ne, shi ba ruwansa yana izala ne ko baya izala, musulmi ne kawai, babu ruwan shi.
Aka ji wani ƙungiyar ku ne, amma mu a wajen mu gaskiya in kana dan izala kawai kana zuwa sallah a wajen, to duk wani abun da ya shafi masallaci kai ma ya shafe ka, duk abun da ya shafi yan al'umman masallaci kai ma ya shafe ka, mu haka ne.
A izala ana yanka ma kowa dole ya zama dole sai ya bayar kawai kenan.
A in ka zo a masallaci za a faɗa ga abin da aka sa a gaba. In za ka iya bayarwa ba za a ce ma wani kawo kaza ba.
Ba a fita neman taimako ba, ba a fita neman taimako a gari ba?
Ba fita ba.
To wallahu alam, amma gaskiya ni ban taba gani ba.
Abin da baka sani ba kawai ka yi magana masallacin Bauchi ko kuma na Jos wanda ka san su ka ce masallacin kaza na sani, amma kar ka ce babu, wannan kuskure ne ka ce babu gun Najeriya, kuskure ne.
Ni abin da na sani izala ba za ta iya taɓa yin wani abu na a zo a gani ko masallaci ko makaranta ko asibiti wanda bata nemi taimako a gurin mutane ba, wannan ba gaskiya ba ne.
Yanzu mu rufe waje in tana yi in ba ta yi ma duniya ta sani, wannan mu bar magana, zan shiga magana.
Masha Allah. To bismillah, magana suka bir Gombe shine daman majal.
Yawwa, maganar da kace cewa Kabiru Gombe ya fito ya yi mai raddi.
Haka.
Inda har kake cewa
A ba na saurare ni, ba na ce ya fito ba, Kabiru Gombe ya fito ya masa raddi, ana danna video. Ba wai ni na ce ba, ya fito, kai ma ka san ya fito.
Ha, ni ma na sani ai.
To sai karka ce ni na ce, ka ce inda Malam Kabiru Gombe ya fito yau Malam Afakallah raddi. Shikenan abin da zaka ce kenan.
To inda ya fito ya mai raddi.
Masha Allah.
Yawwa, to ai wannan abun ni na kasa gane me kake so ka isar wa al'umma ne.
Baka saurara ba ne. Da ka ga abin da aka isar. Baka ji ba ne.
Abun da kake so kai ka isar kana nuna cewa Afakallah yana da gaskiya ko?
Wani gefe.
Yawwa, Kabiru Gombe ma kuma yana da gaskiya wani gefe ko?
Kwarai.
So ai wannan matsalan Shi a inda haka ne.
Masha Allah. Masha Allah.
To yanzu ina so na ji gaskiyan da Kabiru Gombe yake da shi ɗaya, sai ka gaya min wancan ma inda yake da shi ɗaya.
Baka duk baka ji abin da na baka ji su ba, in dai baka ji saurara ba kawai shi sai koma ka sake sauraro sannan ka dawo.
To kuma Ana online kuma in koma in saurara ai magana muke yi.
Gobe za mu ci gaba da karatun. Ka saurara gobe in Allah ya kai mu sai ka dawo.
Na dawo. To yanzu abin da nake so ka gane ɗaya ne kawai.
Ha, babu abin da kake so in gane. Kai dai kai tambayanka. Ai na fahimci duk abin da zan fahimta kafin na zo na yi magana. Ka fahimta ko? Yawa.
To ni yanzu a gani na, ni ma yadda ka fahimta haka ne kawai.
To wallahu alam, Allah ya mana dacewa.
Kaga yanzu Kabiru Gombe ya fito ya yi magana. Amma shi Kabiru Gombe ya ce ma ba don ci ya fito ba, saboda yana da akwai wanda suka turo shi.
To shikenan, yanzu ana sauraron wanda suka turo shi ai. Haka.
Yawa, duk maganganun da kaji Kabiru Gombe ya faɗa, majority ma ba akan wannan afakallah ya yi magana ba, akan wanda suka turo shi ne yake magana.
Suwa suka turo shi?
Shi ya sani, shi ya faɗa ai, ba ni na faɗa, nace abin da ya faɗa za a maimaita ko dai.
Haka dai, mun gode.
Yawwa, to amma kai inda kake magana ka shigo kuma kake ƙoƙari ka nuna wani abu wanda ba mu san dai ba abin da kake so ka yi zara al'umma ba.
Baka ji ba ne ina gani.
Duka ma kamar bai shafe ka.
Ina ganin baka saurara da kyau ba ne. Ya kamata mutum ya saurari abu da kyau kafin ya zo yi magana, amma ba zai yiwu ka zo baka san abin da ake magana akai ka zo ka sa baki ba, wannan ba daidai ba ne. Wannan shine kira na ƙarshe za mu ɗauka. Assalamu alaikum warahmatullahi kola. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, muna sauraron ka. Wane ne yake magana daga ina?
Hello.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, muna sauraron ka, wane ne?
An sai yawan lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Kana na mantaka daga Algeria.
Mustapha daga Algeria, na'am.
Ai, ya gari, yawan lafiya?
Alhamdulillah. Kana da abun cewa a abin da muka tattauna ko kuma kana tambaya?
A gaskiya na ji yadda ake cashe mas'ala ne sosai sosai, tubarkallah, masha Allah.
Na'am.
Ai maganganun Kabiru Gombe kon gaba kon baya yake dama, can ya ce kaza, nan ya ce kaza, wannan. Allah ni ina sauraron shi har dariya ma yake bani wani gurin.
Ai haka yake, kullun sai ya warware, ya tuka kuma ya warware. Wannan shine al'adansa.
Ina mamakin mutanen da yake tara an ga kuma da manya da matasa da na san inda hankalin sai nufa wallahi.
Ba sa karatu ne.
La na saka na kan gadon. Ai ya kamata a ce kawo yanzu ai sun fahimci inda aka dosa mana.
Allah ya kyauta. Ai siyasantar da su ake.
Amina, kaji dai da ya ce waye Da ya ce waye da waye da sauran, yanzu ya ce yanzu siyasa neman tuwo ne.
To kuma da wannan ya ce addini ne.
To ya fito yana tsine tsine wanda ya rowa musu asiri, an ba su wane ne, an ba su wane ne. To yanzu ya ce shi da kanshi Allah ya matsa bakin shi ya ce neman tuwo ne.
Ya ce kuma suna neman kuɗin su ne a wurin. To alhamdulillah, mun gode sosai.
Ka gani?
Gwari wannan ya matsa, bari mu ɗauke shi mu ji me zai ce. Na'am, masha Allah.
Masha Allah, waje nake tashi lafiya.
Muna godiya, masha Allah, masha Allah. Dama mun ce dai bara mu sake ɗauka ba, amma bari mu ɗauki wannan saboda ina da commitment. Assalamu alaikum kola. Assalamu alaikum. To shi wannan ina ganin bai ma san waye kira ko menene ke, wallahu alam. So ka wannan kawai shine. Allah ya mana dacewa. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum. A wa'annan su ne matsalolin da muka tattauna. Abin da muka tattauna shine Izala ta samu matsala a tsakaninta. Kabiru Gombe sun samu matsala da wancan, wannan ya samu matsala da wannan, wannan ya samu matsala da wannan. To wanne ne daidai? Kaga wannan malamin Basakwacen nan yayi maganganunsa, shi ma yayi maganganunsa gwargwadon da fahimta. To ka rasa addinin Izala kenan. Saboda haka wannan kawai shine abin da za mu wadatu aka insha Allah tabaraka ta'ala. Masu kira su kira WhatsApp kawai, WhatsApp call only. WhatsApp ake kira. WhatsApp ake kira, ba ana kira direct call ba ne. Bari mu ɗauke ka kai daga nan shikenan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am. Da wa muke magana?
Kana magana da Awwal Garba daga birnin Kebbi.
Na'am. Na'am, muna sauraron ka.
Me ka ji abin da aka tattauna yake tattaunawa?
Eh, na ji.
Na'am, me za ka yi, kana tambaya?
So da farko dai a maganar masallaci da kuma maganar Malam Suka, Malam Kabiru Gombe.
Na'am.
A ainihin gaskiya idan ka ce haka.
Na'am.
So ina ganin ba a yi adalci ga Izala ba.
Okay.
Ko da ni ba ɗan Izala ba ne, ko da kai ba ɗan Izala ba ne, to ba adalci ba.
Me dalili? Mene dalili?
So a nan Kebbi State na san da yawa ƙungiyar Izala masallatai waɗanda ƙungiyar Izala ta gina a local government guda uku.
Na'am.
Wanda ni yanzu a nan da nake nan birnin Kebbi, kuma nan birnin Kebbi local government.
Na'am.
Na san masallaci kusan huɗu waɗanda ƙungiya ta gina su ba tare da contribution din wasu 'yan siyasa ba ko wasu 'yan kasuwa, a'a, wasu suka haɗa suka gina. Wallahi na san su. Akwai masallacin Juma'a wanda Izala ta gina nan cikin jihar Kebbi, wanda kuma wallahi babu wanda an kai contribution ko shi gare shi.
To wannan labari ne, alkhabar yakuna sadiqan aw kadhiban. Shi labari wanda ka gani, ban je birnin Kebbi ban gani ba, ban tabbata ba, amma ni abin da na sani, saurare ni, a al'adan Izala ba ta taɓa yin abu ba sai ta nemi taimako. Abin da zai tabbatar da wannan shine zaka ji abin da Malam Marigayi Albani Zaria yake faɗa cewa sun cika aljihunsu da kuɗi, amma janareton masallaci idan ya samu matsala da su je su roƙa, suna da miliyoyi a jikinsu, wanda wannan kuma mun sani mu. Saboda duk wata Izala a duniya a Jos aka kirkire ta, a Najeriya afwan, duk izalar Najeriya to a Jos aka yi kwanta a kinkishe ta. Saboda haka muna gani kuma mun sani kuma muna ganin manyan, kuma gashi wa shaida shahidu min ahliha, Albani ya fito ya tabbatar da abin da ƙungiyar Izala take.
Eh, amma kar ka manta.
A'a, ka saurare ni, ka ji abin da na faɗa amma da kyau? Ya gudu. Wato, ‘yan Izala kuna bani dariya. Gaskiya Izala suna bani dariya. Sun fito ne kai da fata za su kare Izala akan cewa Izala ba maula take gina masallatansu ba. Ni abin da na sani, wanda wannan kuma shahuri ne, ni na sani, sa'annan wanda suke izalan sun sani, kuma gashi Albani Zaria ya fito ya tabbatar, ya ƙara tabbatarwa da abin da ke faruwa. Saboda haka don wani ya zo ya magana, tatsuniyarsa ce. Mai yiwuwa in muka ga ya yi daidai sai mu karɓa, in bai daidai ba sai mu auna shi. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am, wa alaikum salam. Muna sauraron ka, wane ne yake magana? Barka dai.
Barka, ya aiki?
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Suna na Ahmad Garba Bazam daga Damaturu.
Na'am, Ahmad daga Damaturu, muna sauraron ka.
Yawa, na ji wata 'yar kabiya ce da ake magana a kai.
Na'am.
Wacce kawai dai ni zan ɗan ja hankali ne gurin cewa duk abin da za a faɗi a riƙa faɗi ana basira, mutum ya tsaya iya abin da ya sani.
Na'am, wace kabila kenan?
Domin maganar da aka faɗi cewa ita Izala ba da taɓa gina masallaci ba, wai ba tare da ta tambayi wasu ba, gaskiya wannan maganar ina da ja a kanta.
To.
Yawwa, domin yanzu haka ana gina masallaci, ba ma masallaci flat ɗaya ba, hawa ne, bene ne. Amma wallahi ba a taɓa zuwa an ce a je gun wane ya ba da kuɗi ko kuma a faɗa ce la cewa kawo kaza ba. Kawai gini aka tsayar, yan izalan ne za su je su, wani ya mika bulo, wani a haka yanzu masallacin gashi nan har an yi rufin.
To ina so maka tambaya da Allah guda biyu.
Ina jin ka.
Tsakaninka da Allah, ka san zaka mutu.
Ina jin ka.
Masallacin a cikin gari ne ko a ƙauye ne? Tambaya na farko kenan.
A cikin gari yake.
Cikin garin Damaturu.
A cikin garin Damaturu yake.
Ɗaya kenan. Abu na biyu, tsakaninka da Allah ka rantse ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa kwamitin masallaci ba su je gurin wani alaji a anguwan ba ko suka nemi wani ɗan siyasa.
Na'am. Ina jin ka.
Eh, ka ba da amsa wannan tambayar kawai.
Ba a ka maimaita maganar ta ka ban ji ka mai kyau ba.
Ka rantse billahi allazi la ilaha illa huwa kwamitin masallacin ba su taɓa zuwa gurin wani ɗan siyasa ko wani alaji a anguwan ya ba da taimako ba akan gina masallaci.
Wallahu yatawalla bisara'ir. Akan mimbarin Juma'a.
Masha Allah.
Shi limamin Dr. Yahudi Kale ya faɗi maganar nan ya fi so 10 in je kana zuwa masallacin zaka ji. Ya ce wallahi ba mu taɓa zuwa gaban kowa.
Mun ce ba mu kaza ba, wannan dai ku kuke aikin ku, kuma ku za ku gama kayan ku, ba wajen uban da za mu je mu. Yana faɗin wannan magana, kuma mu inda an je sai mun sani, saboda muna masallacin ko muna tare da kwamiti. Shi yasa ni kawai abin da nace nake so mu gyara shine, ni ban ce maka Izala za ta yi abu ba ta tambayar abu ba, amma kai yanda ka faɗa ka nuna cewa duka Najeriya, gaskiya akrama kana kuskure.
To shikenan, nagode, Allah ya saka alkhairi. Amma ni abin da na sani, kana ji na?
A'a, ka ji.
Ina zuwa. Saurari.
Abin da yasa na kira ka, na ga kaman za ka zama mai fahimta ne.
Eh, kana ji na? Saurare ni ka ji.
Na Larabawa a ce ido na ko kunne na bai taɓa jin kaza ba, mun yadda.
Dan saurare ni ka ji. Saurare abin da na faɗa. A'a, ai in baka saurare ni ba kuma kamata ni ma in saurare ka ba. Saurare ni ka ji. Abin da na ce, abin da nake so ka fahimta shine, ni abin da na faɗa, ni tun da na san Izala, ban taɓa ganin Izala a Najeriya gaba ɗaya ta gina masallaci nata ita Izalan ta gina shi ba. Ban taɓa gani ba. Kuma babu. Dalili, ina zuwa. Dalili da yasa na ce babu shine saboda muna gani malaman su da limaman suna rantsawa. Yanzu nan mako na Malam Kabir Gombe, Kabir Gombe shine sakataren Izalan Najeriya gaba ɗaya. Ina zuwa. Wait, listen to me please. Ka saurare ni dan Allah. Ina a'a, ai sai ka saurare ni. Na fa yi haƙuri na saurare ka. Na fa yi haƙuri na saurare ka. Na yi haƙuri na saurare ka, saurare ni da kyau. Yawwa, abinda na ce a Najeriya, Kabiru Gombe shine, Malam Kabiru Gombe shine sakataren janar na Izala 2 na Najeriya gaba ɗaya. Izalan ɓangaren Balalau. Ya fito ya rantse, ya rantse, ya rantse, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za su sa mutum ya zaɓi wani dan a ba su kuɗi ba, kaza kaza kaza. Kuma sai gashi at the same time yazo ya ce suna yi. Ahmed Suleiman ai alaramansa ne, yana zuwa yana neman kuɗi ne dan harkan siyasa, ba harkan addini ba. Saboda kaga yayi faɗa nan ya warware nan, ɗaya kenan. Na biyu, Albani Zaria ya fito ya ce ‘yan Izala kamfen suke, siyasa suke, ba wai suna aiki wa addini ba ne, suna wakiltar su ne a matsayin addini, amma kuma suna shiga rigan addini ne, suna cika aljihunsu da kuɗi, kuma suna son neman kuɗi da ƙungiyar Izala, kuma suna samu. Kuma wannan matashin malamin salafiya da ya fito shi ma a ƙara akan abin da ya ƙara fitowa ya ƙara tabbatarwa kenan cewa ga abin da Izala take yi, ga abin da Izala take yi, kuma ya tabbatar ya gani. Ka fahimce ni? Ka fahimci abin da na faɗa? Amma zan saurare ka. Ka fahimci abin da na faɗa?
Na fahimce ka.
Masha Allah, to bismillah, yi magana, yi magana.
Magana muke yi ni da kai, ba mu hallale ba, ka tafi wata matsala.
A'a, ai ka rusa abin da na faɗa ne. Shine nake kawo maka tabbaci, ina tabbatar maka da reference ina.
Ka yadda maganar da na faɗi ma ka rusa maganar ka? Ka yadda?
A'a.
Sai mu tafi maganar da kai ka kawo din.
A'a, maganar da ka faɗa bai rusa magana na ba.
La haula, wallahi ya rusa.
To tsaya, barin baka amsa to. A barin tabbatar, bari ka ji, bari ka ji. Da kanka kace limamin ya tashi ya faɗa a masallaci ya rantse, amma kace kai baka tabbatar ba, ba gani ba, saboda sanin gaibu sai Allah.
Idan da a ce an je an roƙi wani ɗan siyasan an ce ba mu kaza, ko wani mai ɗan kasuwa an ce ba mu kaza, ba yanda za a yi a zo a jefa wa mutane wannan tahaddi, a yi musu magana cewa ba wanda ya mana kaza.
Wannan
Mu muna zuwa ana aikin da muka fahimce ni mana, mai gida.
Ina jin ka.
Abin da fa baka sani bane nake gaya maka.
Masha Allah, ina sauraron ka.
Nake so in ƙara ma abin da nake so in ƙara ka da shi akan wannan shine, duk abin da baka sani ba idan ana gaya maka, eh haka ne, labari ake baka, ya iya zama ba haka bai iya zama haka, kai baka da masaniya akai, baka da dalilin da zaka yi magana akan shi.
Bismillah. Na'am. Abin da nake ƙoƙarin nuna maka, ni iya abin da nake nuna maka kenan. To ai ni iya abin da nake son nuna maka ma kenan. Al-khabar yakunu sidqan aw kadhiban. Labari zai iya zama haka, zai iya zama ba gaskiya bane.
Yawwa, shine khabar ne na ka bar ni in je inda zan je mana.
Masha Allah. Mun gama da wannan majal din, mu je gaba, mu je gaba.
Yawwa.
Na ji labarin da ka bani, Allah ya saka da alkhairi. Tabbatar da abun ba mu sani ba, saboda labari ka bayar, ni ban san ka ba, ban san kuma malamin, ban san sauransu ba. Saboda haka zai zama haka gaskiya ne, zai iya zama ba haka bane. Ai daman ban ce wai duka in Izala mutanen banza bane. Ka fahimce ni da kyau.
Wannan ka ji ce, wannan kai ka sani, in ma ka ce musu duka mutanen banza ne, wannan kai ka sani, kuma kai ne ba kai bane mai yi wa mutane hisabi.
A'a. Ka fahimci abin da kyau, ina son ka fahimce ni ne.
Mutane su ji tsoron Allah, su faɗi duk abin da za su faɗa gaskiya shine kawai gaskiyar magana.
Kash.
Babu wanda a cikin su ba gura gurbi, ko kuma babu wanda a cikin shi babu nan mai kyau. Wannan ba haka bane. Mu ba mutane bane da za mu yi wa mutane hisabi.
Bismillah.
Shine gaskiyar magana.
Bismillah, na ji kaman kana Farko na ji kaman za ka yi magana na fahimta ne, amma mu ci gaba.
Yanzu ma maganar fahimta muke ni da Ka juya magana, ba mu gama magana ba, ka shiga wani magana.
To bismillah. Bismillah.
Magana tana nuna cewa kamar na ma kosai ko na jiya, sai da na tambaye ka.
Kash.
Malam, ka ce kaza, ka ce eh haka ne, na ce wato ga kaza.
To bismillah, na ji wannan, mu je gaba, mu je gaba, mu je gaba, mu je na gaba, mu je na gaba, dan Allah. Mu je gaba.
Maganar da ka kawo batun siyasa.
Na'am.
Kana ji na?
Ina sauraron ka.
Maganar ka da ka kawo kai kwacin kace Albani ya ce kaza, Albani ya ce kaza. Ka fahimce ni?
Na'am.
Iya sani na Albani shi ma mutum ne. Kamar yadda yanzu ka faɗi maganganu ka ce eh maganan da na faɗa zai iya zama haka, ba zai iya zama haka ba ko?
Sosai. Haka ne.
Yawwa, to haka zalika Albani dan ya faɗi magana ba tana nuna cewa wai dole akan wani haka take ba, na farko kenan. Kana ji shi?
Ina zuwa, afwan.
Na biyu kuma.
Na'am, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Ba ka dama ka yi magana, ba na so muna magana.
Ina so ne wai mu kwatin kawai, ba sai mun sake dawowa ba.
Yawwa. Sai yanzu ka ce kaman ba ni na zo mu yi fahimta kuma, to na ga kana so abin ya zama wannan, to mu tafi da shi yanda muka fara.
Abinda nake so, dama ina so in kai magana sai in bada amsa, in kai magana sai in bada amsa, zai fi mana sauƙi.
Haka za mu tafi.
Insha Allah, eh zai fi kyau ina gani.
Khairan insha Allah.
Yawa, Mala Albani ya faɗi magana, kuma ni abinda na sani a ɓangaren izalan Najeriya gaba ɗaya Albani umda ne.
Na'am.
Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu shine cikin biyu za a yi ɗaya, ko ka ce Albani ya yi ƙarya, ko kuma ka ce a Malam Kabiru Gombe ya yi ƙarya, shikenan dole sai an samu ɗaya.
To dakata, dakata.
Shikenan? Na'am.
Abin da kake so ka ji kenan ba?
Eh.
Abin da nake so mu fahimta ne da kai a nan wajen.
Eh.
Dukkan mu da kuma duk mai sauraron mu.
Na'am.
Shine dan Malam Albani ya faɗi magana misali akan izala.
Na'am.
Kan shi karan kansa misali Kabiru Gombe.
Eh.
Sai aka samu zancen cewa eh kamar yadda ka faɗi kace wai a maganganun akwai wanda kai ka bincika cewa gaskiya ne ko kuma ba haka ba. Kana jina ba?
Ina sauraron ka da kyau. Ai na nutsu ne in ji ka saboda ka bani lokaci, ka bari na ga za mu fahimci juna ne.
Yawwa, abin da nake so mu tabbatar wa duniya ko mu tabbatar wa kanmu shine da Albani ya ce kaza akan cewa 'yan izala su wani kamar yadda ka faɗi.
A'a, ka bar yadda ya faɗa ba.
Ni yanzu da kai nake kwatin rafa da saboda kai ka faɗi.
Okay, baka ji na baka saurari abin da na play din sa ai. Ai sai na faɗa yayi tukunna. Sannan na yi magana.
Yau eh nan yadda na ji na kamar yadda ya faɗi.
Na ɗaura Albani bidiyo kowa ya ji shi ya saurara.
Ka ji mana.
Na'am.
Na ji kamar yadda ya faɗa.
Masha Allah.
To shine abin da nake so ka sani shine dan Albani ya ce wa'annan mutanen misali suna da kaza ko sun yi kaza, bai zama lalle wai dole wai maganar da Albani ya faɗi wai haka take ba, na farko.
Okay.
Na biyu kuma mutanen nan da kake faɗa kake kiran kansu misali kake faɗi ka ce kaza ka ce kaza ko wani ya ce kaza, da farko su izala ko su wa'annan da kake faɗa su ne jagororin izala, da alkhairansu ko kuma da daidansu da kuskurensu in ka auna wanne ne yafi yawa a zahiri abin da ya bayyana maka?
Masha Allah. Allah ya Allah Na'am, bar ba da amsa.
Farko abin da zaka duba.
Bar ba da amsa. Ina zuwa, ina zuwa, barin ba da amsa akan wannan. Wancan na Albani mun gama da shi. Tunda ka yarda cewa Albani zai iya yin ƙarya. Kila Albani ƙarya ya musu ko kuma su suka yi ƙarya, Albani yake kan gaskiya. Kana ji na? Ina zuwa, ka fahimce ni.
Ba masumi bane.
Yaya ƙwarai, ai shine dama ni ma ban ce masumi bane ai.
Albani zai iya faɗin zance ya zama gaskiya.
Zai zai iya zama ba gaskiya ba, zai iya yin ƙarya kuma.
Amma ni abin Ni abin da
Tunda shi ba annabi bane. Ko?
Abin yawwa, ni abin da
Masha Allah. Shikenan kawai wannan an gama, an gama. Wait please. Maganan da ka faɗa cewa su Malam Kabiru Gombe yan izala maganganunsu alkhairinsu da sharrinsu wanne yafi yawa? Ni a gurina sharrinsu yafi alkhairinsu yawa.
Ina jin ka, faɗe shi.
Na farko, izala ita raba kan al'umma Annabi Muhammadu a Najeriya. Ɗaya kenan. Na biyu, izala ita ta kawo cewa idan ka ga musulmi yana la ilaha illallah yana sallah, kar ka bi sallah saboda baya ƙungiyar izala. Na uku, izala ita ta kawo cewa Bello ya faɗa wani abin da nake faɗa, Albani ma ya faɗa, sannan kuma kowa ya sani a Najeriya, in dai na Najeriya yawa, cewa izala ita ta kawo cewa ka fito ka yi gaba da gaba da mahaifinka, ku yi cece ku ce da mahaifinka, wannan izala ita ta kawo shi. Sannan izala ita kawo cewa musulmi in ya maka sallama kar ka amsa saboda baya ƙungiyar izala. Sannan izala ita ta kawo cewa idan mutum ya yanka ba dan izala ba, kar ka ci yankansa saboda shi kafiri ne, din baya ƙungiyar izala. Kuma Allah ya gaya mana Qur'ani cewa walazina takhazu masjidan wa masjidan diraran wa kufran wa tafrikan bainal mu'minina wa liman haraba Allah wa rasuluhu min qabl. Wannan izala ita raba kan al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita zo ta raba kan musulmi.
A'a, kuma ta zamana madakata da waɗanda za su akan masallacin su madakata ne na gurin yaƙin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi da mu'mine masu imani. Ibn Kathir a tafsirinsa yake cewa nahayun min Allah wa rasulihi la taqum fihi abadan. Allah ya hana ka, Annabi sallallahu alaihi ya hana ka har abada, kar ka zo je wannan masallacin har abada. Saboda haka sharrin da Izala ta kawo yafi alkhairin ta yawa. Kana ji na ko?
Ibn Kathir da yayi a tafsirin shi dangane da wannan ayar da kake magana, da wani masallaci ake yi?
Masjidil Dirara, wanda ya raba kan al'umma Annabi Muhammadu.
Suwaye ake yi? Wasu kadiyar akan suwaye ta sauka, da suwaye ake yi?
Ko ma su dukkan waɗanda suka raba kan al'umman Annabi.
Dakata. Ka gama magana?
Ina zuwa. Ban gama ai, kai tambaya barin baka amsa. Ai kai tambaya barin baka amsa.
A'a, ka bar ni duk zan biyo ta kai sai ka kan naka kamar yadda.
A'a. Ka ce akan suwa yake magana, sai in ba da amsa ai. Ina zuwa. Ka ce akan suwa yi magana. Saurare ni. A'a, ai wallahi sai na ba da amsa wannan magana.
Matsala ta da
No, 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 no. Dole sai na ba da amsa wannan magana. Saka ji, tambaya fa kai. Tambaya kai. Kai tambaya, dole sai na baka amsa kafin in sauka.
Wannan ilmiya.
Babu dalili, wai ina zuwa, babu dalilin da zai zo ina kai tambaya ban baka amsa ba ka wuce ka bin da ka yi shi shigan shantin ka dangare. Saurare ni. No, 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 no.
Abin da muka fara da farko ba maganar no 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 ba ne.
Ai- Sai ka saurare ni fa. Dole ne sai na baka amsa.
Kai da muka ajiye ka'ida ne da kai nace in ka gama magana ni ma sai ka bar ni na yi magana. Fara magana kuma ka sa baki, ka bari in na gama yadda na riƙe naka na riƙe su tambayoyin zan ba da amsa, sai ka riƙe kai ma ka ba da amsa.
Ka gama?
A'a, haka ake yi.
A'a, ina zuwa. Ka gama ka sauka yanzu?
Ban gama ba, ka bar ni na yi magana ni ma.
To kafin kai magana, da Allah barin tambaye ka wani abu. Dan Allah da kace za ka yi ina zuwa.
Wallahi.
Sai tsaya ka ji mana.
Sai ka bari na yi magana.
Zan dawo da kai baya ne. Zan dawo da kai baya ne ka ji abin da muka faɗa ni da kai. Za ka yi magana, za ka gama tambayoyinka ne kafin in baka amsa, ko kuma a za ka yi magana in muka yi in baka amsa, in muka yi in baka amsa, in ka tambaye ni in baka amsa?
A'a, ka bar ni.
Cewa kai kadiyan masjid, wannan masallaci na raba kan al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama, kadiyan akan suwa ya sauko, shine abin da ka tambaya. Nace to bari in baka amsa, sai kuma ka ce a'a sai ka gama.
A'a, eh, ka ajiye kayanka, ni ma jefa maka nake, sai ka ajiye dukan na gama tara ma sai ka kare kanka.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Yawwa, da farko ka kawo kadiyar, bari faro ta daga ƙarshe kamar yadda muka faro. Ka jefo wannan ayar, ka kawo tafsirin Ibn Kathir. Da suwa ake yi na farko? Da yan izala ake cewa kar a sake tsayuwa a masallacin su na farko.
Na ɗaya kenan.
Kuma da kace yan izala, wai yan izala su suka raba kai. Dama duk lokacin da mutum ya zo zai ajiye wata sunna ko kuma zai kori barna, za a ce rabuwan kai ya kawo. Wannan haka yake. Manzon Allah kansa da ya zo da da'awarsa cewa ake ya zo da sabon abu, kamar yadda kuma yanzu kuke faɗi an kawo sabon abu ko kuma ana so a kori abin da aka zauna a kan shi. Duk abin da ake zaune a kan shi na ba daidai ba, to dole ne idan sabon abu da yake na daidai a wajen wanda yake ganin shi sabo, saboda abu ne da daman ya daɗe tun kafin sai a haife ka ko a haifi wanda yake cewa abin sabo, haka abin yake. Dan an kawo ka an ce wannan sunnan ma'aiki ne kaza, sai ka ce an raba kan mutane na farko. Na biyu kuma ka ce idan
A'a, wannan na biyu ne, wannan na biyu ne, ba na sai dai ka ce na uku. Ina zuwa. Wannan shine na uku. Wannan shine na uku. Yawa.
Na uku.
Eh. Ka takaita akan na uku in baka amsa dan kar manta da su ba dan ba bayro a hannuna da zan rubuta. Ya haƙuri da Allah.
Sai ni na ban manta ba, da kaina ni ma na riƙe ba bayro a hannuna.
Kar ka damu.
A'a, kace izala ita ce, in na faɗa sai ka ba da amsar, an ƙyale ka.
A, to bari in ba da amsa wayancan na baya, baka isa ka gudu mun ba.
Sai na gaya ma wannan tukunna.
A a a a a a.
Wai kai problem ɗina da kai, wai ra'ayin Haba ce.
Kai ne ke da problem. Dala malam, dan Allah ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah, bawan Allah. Ba haka muka yi da kai ba. Ka ce bari ka gama. Ina zuwa. Ka ce bari ka gama. Wait, listen to me please. Cewa kai bari ka gama, in ka gama sai in baka amsa. Na ce maka to ka takaita daga kan na uku dan in baka amsa, dan kar in manta da shi. Saurare ni ka ji. Sai ka ce a'a, bari yanzu ka faɗa in baka amsa. Ba za ka mun wayo ba. Sai mun koma baya. Sai ka koma na ba da amsan baya tukuna.
Inda ba ka iya rikewa a kwakwalwarka, ni rubutawa ne.
Wannan zalika fadlati man yasha. Wannan falalan Allah ne wanda yake ba da wanda ya ga dama. Kana okay, kana nuna ai isa ce saboda Allah ya barka ya ka riƙe?
Ba magana ka ji, ba maganar isa nake nuna ma ba.
To me kake cewa? Ya kake wani irin magana haka kamar na mutumin da bai da hankali? Wannan magana ne na mara ilimi. Wannan magana da kake na ibar ilimi ne.
Na ji kai mai ilimi ne. Na ji kai mai ilimi.
Abinda nake so ka fahimta shine
Na ji ka ji ce, na ji kai mai ilimi ne.
Wannan zai bata mana lokaci da Allah. Wannan zai bata mana lokaci ne kawai. Bar amsa masu tambayoyinsa.
Kola, kaɗan yi haƙuri da Allah, barin gama amsa ma wannan tambayoyinsa sannan sai in dawo kanka. Na farko shine abinda wannan mutum yake magana, wanda suka raba kan al'umma Annabi sallallahu alaihi kowa ya gani, kuma zan play din video. Albani Zaria ya tabbatar cewa Izala suka raba kai. Sannan Bello ya tabbatar da cewa Izala sun yi uwa ka ubanka da iyayensu, shi ma yayi da mahaifinsa. Saboda Izala sun raba kan al'umma Annabi sallallahu alaihi. Sannan kuma raba kan al'umma lazina tagazu masjidan diraran wa kufran wa tafrikan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasuluhu. Wannan Izala ta ɗauki wannan siffan khawarij ne. Masjid Dara shine na farko da aka yi. Annabi sallallahu alaihi lokacin da Zulkhuwaisir ya zo gaban manzon Allah, yace Annabi sallallahu alaihi bashi da adalci, yace i'dil ya Rasulullah. Manzon Allah sallallahu alaihi yace mashi illa wai haka illam adil wa man ya'dil, idan ni ban yi adalci ba wa zai yi adalci? Sayyidina Umar yace ya Rasulullah i'zan li an udriba unqahu, kamun izini in fille wuyansa. Manzon Allah sallallahu alaihi da ya faɗi, Annabi sallallahu alaihi ya ce mashi a'a, utruku da'ahu ya Ababakar ya Umar fa inna lahu ashabun. A wani ruwa yake cewa da'ahu fa inna lahu fa inna min dhi'ri hadha yakhrujuna qaumun dajjaluna kazzabuna yarzuquna al-ardi ma lam tasma'u antum wala abakum wa iyyakum wa iyyahum, har zuwa ƙarshe. Saboda haka wannan majal din Izala ce, kuma da Izala ta zo ta ɗauki siffan khawarij ɗin, su zagi mutane, su kafirta mutane, su tura mutane akan addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda babu dalilin da zaka zo ka gudu mu akan wannan. Saboda Izala ta raba kan al'umma Annabi sallama shine kuma tafrikan bainal mu'minina, da raba kan al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan Izala ta ɗauki su wancan siffan su na tuman qabla na ɗin su na Masjidil Dirara, na Zul Khuwaisiri da wayanda suka gina Masjidil Dirara. Wannan shine kawai Izala. Saboda babu wani yaro da zai zo mana wayo. Na'am, bismillah kola. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya aiki, ya ƙoƙari, ya jama'a.
Alhamdulillah, da wani muke magana kuma daga ina? A gurguje da Allah, la'asar ta yi.
Sunana Muhammad. Sunana Muhammad, ina kira daga Lagos.
Na Muhammad, muna sauraron ka.
So na ji ɗan tattauko in ce na ji tattaunawa da ake ta faman gabatarwa, abubuwa dai ana ta ƙoƙarin halle abubuwa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu gaskiya.
Amin, amin.
Kuma ba mu ikon binta.
Amin.
So lallai magana ta farko ina so in faɗi cewa shugaba Muhammadu Buhari, ko in ce shugaban ƙasa, ba sai an kira suna ba.
Na'am.
A shi ya zuba wa malaman Izala ƙasa ido.
To.
Domin kai komo da suka yi, suka dinga dakon ainihin wato tallansa.
Na'am.
Nuna wa al'umma nagartarsa da sauransu.
Haka ne.
So wannan ta sa ake kallon shugaba Buhari a matsayin wanda zai yi wani abu, sakamakon malaman Izala sun yi kicin kicin a cikin lamarinsa.
Haka ne.
To, matsalar da aka samu kuma, ni na san sun yi haka bisa kyautata zato.
Haka ne.
Matsalar da aka samu kuma, da aka samu akasin abin da ake fata daga gare shi kai tsaye.
Na'am.
Su kuma sai suka yi shiru, suka ƙi fitowa su ɗauki matakin da ya dace ta wajen haƙurƙurtar da mutane ko barranta kansu da wannan al'amarin.
Na'am.
Yasa suka yi shiru. Wannan shirun da suka yi, to babu shakka wannan na daga cikin manya-manyan abubuwa da suka sa ake zargin su da bin 'yan siyasa da karɓar kuɗi daga hannun 'yan siyasa.
Na'am.
Wanda ko wuta suka shiga suka fita, lallai su wanke kansu a wannan zai zama wahala.
Haka ne.
To wannan kenan. To na biyu kuma, malam, gaskiya ina so a ɗan sassauta cikin lamarin nan malam, saboda shi har kullum idan za ka yi magana
Daman ba hakar makala, daman ba tsananta ba.
Da mu ne.
Kace menene sunanka, afuwan, daga Lagos?
Ai baka ji Muhammad.
Na Muhammad.
Baka ji abin da zan yi maganar ba a yi har ka bani ansa.
Okay, wai a'a, ma'ana daman ba tsananta ba, duk wannan ana yi ana sassautawa ne, ana neman maslaha ne.
Yau ba kan maganan nan da kace a Izala sharrinta ya fi alkhairinta yawa. Ka san shi ita matsala ta rayuwa malam.
Na'am.
Ko da wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
Haka.
Shi kuma adalcin nan a bayyane yake.
Na'am.
Idan ka yi ka sani, in ma baka yi ba ka sani.
Na'am.
Kuma duk abin da za ka faɗa mala'iku na rubutawa, za a baka littafin ka ranar alkiyama ka karanta kai wa kanka hisabi.
Karka damu, duk wannan mun san shi akar makalla, da an yi ka je direct saboda ana kiran sallah.
Ai Allah ya ce fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina, ko?
Duk wannan an san shi Na'am, bismillah.
insha na kira kamala. Yawwa.
To babu shakka maganan cewa sharrin izala ya fi alkhairin ta yawa, gaskiyar magana wannan an tsananta cikin wannan maganan, malam.
Na'am, to ai akar maka Allah, kana ji na? Afwan, barin baka amsa da Allah. Wait, so ya haƙuri.
Biyu zan baka sai ka bani ansar su.
To bismillah.
Biyu zan baka sai ka bani ansar.
To bismillah, bismillah.
Yawwa, sannan matsalar da ka ga ma na manta ɗayar, ba na ansa wannan.
Afwan. A shi matsalan raba maganan da aka tambaye ni cewa alkhairin izala da sharrin sa wanne yafi yawa, ai ni nace abinda ni na sani, kuma abinda ya ce mun ni abinda na sani. Saboda ni abinda na sani na faɗa, ba lalle in faɗi abinda ke ranka ba, ba lalle in faɗi abinda ke ran wanda ya tambayan ba, ba lalle in daɗaɗa ma kaina ba, ba lalle in daɗaɗa wa wani ba. Ka fahimce ni ko? Saboda haka ni fahimta ta da kuma sanin da na mai izala, abinda na bada amsa na sani. So babu dalilin da zan ce dole in bada amsa daidai yanda wani yake so ba, ko kuma yadda kai kake so, ko kuma yadda wani wanda ya tambaya yake so ba. Ka fahimce ni da kyau? Saboda ni fahimta ta, abinda na fahimta shi na bada amsa, kuma ba lalle ya daɗaɗa maka ba, ba lalle ya daɗaɗa ma wanda ya tambaye ni ba.
A'a, ba batun daɗi, ai ta gaskiya ba a buƙatar ta daɗaɗa wani, in ta fito a faɗe ta kawai.
Yawa, to ma'ana abinda to
Sai kuma batun raba kan al'umma da
Yawa, to amma ka ji wannan amsan da kyau, ka fahimci maganan?
Idan ka bibiyi tarihi na fahimce ta da kyau, shi yasa na
Masha Allah, masha Allah, na'am.
Wannan matsalar raba kan al'umma, malam.
Na'am.
Idan baka manta ba, in za mu yi adalci da ɗariƙatul Tijjaniya da ɗariƙar Ƙadiriyya.
Na'am.
Malam, kafin zuwan izala fa su ma fa ba a ga maciji tsakaninsu. Zaman doya da manja ne ake yi. Shehun wannan bai da mutunci, bai da daraja a gurin shehun wancan. Shehun wancan bai da mutunci, bai da daraja a gurin shehun wannan. Zuwan izala yasa suka haɗe kansu don su yaƙi izalar, shi yasa ake ganin su kaman a haɗe suke. Haɗin baki ne su ɗin ma, haɗin baki ne, ba wai haɗin zuciya ba.
Wannan kana faɗan fahimtanka ne ko kuma kana faɗan zahirin abin da yake tafiya ne?
Ai zahirin abin da ke tafiya.
A'a, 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 a'a. Kaga Malam Muhammad, saurare ni da Allah, Malam Muhammad, afwan. Saurare ni da Allah, kana da babban suna kuma ka zo kana magana na nutsuwa. Dan Allah ina son mu yi magana na fahimta. Wait, please. Dan Allah ka saurare ni. A'a, ina afwan, saurare ni ka ji, saboda kana son ka kawo abin da ba shine maslaha ba. Kana son ka kawo son zuciya ne a cikin ba yadda da wannan ba. Wait, please, afwan da Allah. Saurare ni ka ji. Kana afwan, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, baran saurare ka ba baka saurare ni ba. Wallahi baran saurare ka ba baka saurare ni ba. Wani irin ba gaskiya nake nema ba? In zo ina magana in awa kusan nawa ina magana, ka zo ka ce ba gaskiya nake nema ba. To ai izala ne suke yi wannan. Abinda nake so musulmi su gane, Malam Muhammad farko na ɗauka mai hankali ne, zai magana na nutsuwa ne, na ilimi. To amma kuma ashe yayi shigo shigo ne ba zurfi. To amma abin da nake so in baka amsa anan, ɗariƙar Tijjaniya, ɗariƙar Ƙadiriyya duk ɗariƙu ne. Sunansu tasawuf, sufanci ne. At-tasawuf kuma kulluhu adabun, at-tasawuf kulluhu adabun. Sufanci gaba ɗaya laddabai ne. Saboda babu dalili da zamu zo muna maganan firqa na izala ka kawo mana tasawuf a ciki. Saboda wannan shine majal ɗin abin da muke magana. Saboda sufanci daban, ɗariƙa daban. Babu dalilin, babu wanda ya isa ya ce gashi zai kawo inda daman ake da matsala tsakanin ɗariƙa da izala, babu shi. Ai ɗariƙa Tijjaniya da Ƙadiriya ya kawo ga inda wannan suka soki wannan, wannan suka, babu shi. Mu dukan mu Allah muke nufi, Allah muke nufi, Allah muke yi duka, dukkan mu'azziman li alihi jami'a la siyamal khassatu kun muti'a. Wannan kharijul mawdu'u ne. Abin da ya magana kharijul mawdu'u ne. To kharijul mawdu'u kuma ba zai zama mawdu'i ba. Saboda haka bai kamata ka zo ka sauka akan shoulder ba. Shi ɗariƙa daban, izala daban. Ɗariƙa ba ƙungiya ba ce. Ɗariƙar Tijjani da Ƙadiriya da Arusiya, dukkan ɗariƙun nan sun zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inna asal islam ta ala salasa ashara mi'ata ɗariƙatin masalaka min adan. A manzon Allah sallama yana faɗa cewa inna hazal islami ja'ala salasa ashara mi'ata tariqin ko shari'atin, duka akwai ruwayan.
Man salaka minha, ya ce ma salaka minha ahadan illa naja. Duka wannan ya zo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba wani abin tashin hankali ba ne a cikin sa. Saboda ɓangaren izala daban, ɓangaren ɗariƙa daban. Duk abin da 'yan ɗariƙa suka yi tsakanin Kadiriya da Tijaniya, ba wanda ya taɓa kafirta wani ya ce wannan kafiri, wannan ɗan bidi'a baya cin yanka, wannan baya cin. Izala kuma ta yi wannan. Izala ita ta yi wa kai izalan Jos da izalan Kaduna, sai da izalan Kaduna ta daina cin yankan izalan Jos, izalan Jos ta daina cin yankan izalan Kaduna. Saboda idan ka kawo mu wannan maganan, ba maslaha ake kawowa ba.
Haka yake, babu musu, ba musu cikin wannan magana.
To
Wani izala ta hana a ci yankan wani.
To kaga to ita izala ai bata ɗauki kowa musulmi ba ne, su kuma 'yan ɗariƙa sun yadda kowa musulmi ne. A to ai na ga ka mun hayaniya ne, ka fara magana na nutsuwa, magana na hankali, ka yi magana a hankali, a mai hankali da sauransu, kuma ka zo kana char char char, ka kuma ni bara ɗauka ba gaskiya.
Mana tsaya mana ka ji, ai sai ka bari na sauka.
Ka yi magana na ƙarshe, ka yi maganan ka guda ɗaya na ƙarshe, dan sauka, zan tafi sallah. Lokacin sallah Yawa, to ni ina da alwala ma.
Alwalar zan yi, amma Ƙara zama kan wannan.
Insha Allah.
Shikenan, to yanzu kaga
Ranar Asabar ina da maganganu akai insha Allah tabaraka ta'ala. Gobe ina da karatu akan sufanci ne.
Kamar ƙarfe nawa?
Kamar yadda na zauna da yau, ƙarfe 2, ƙarfe 2 insha Allah.
Ok, kamar yau haka?
Insha Allah.
To Allah ba mu iko halarta.
Amin. Amin, masha Allah.
To maganan harkokin addini a ƙasar nan namu sai haƙuri, mala.
To ya za a yi?
Wallahi to Allah yi wallahi.
Amin, masha Allah.
Haƙuri.
Masha Allah.
Masala yau kaga magana ta gaba a ɗan taƙaice.
Na'am.
Ita ce maganan da ka faɗa cewa a izala idan za su yi ginin masallaci suna neman taimako, wannan gaskiya ne.
Haka ne.
Amma kuma malam, hakan ba zai sa a ce kaf gaba ɗaya duk wani masallaci na izala akwai taimakon ɗan siyasa ko wani ɗan kasuwa. Gaskiya akwai matsala, tabbas akwai matsala cikin matsalolin masallatan izala. Mun za ga misali akwai wuraren da za ga ana harkoki, za a nemi kuɗi a masallaci ko ana fi sabilillahi a wasu salloli da ake ana tara kuɗi, amma wani ɗan abu mai ɗan nauyi da ya taso wai kuma sai kaga babu kuɗin yin wannan abun a wasu masallatan nake gama, ba kowanne ba. Babu kuɗin wannan
Abinda Albani Zariya ya faɗa kenan.
Idan ƙara bin mutane an ce kuma su kawo, to amma kuma hakan ba yana faruwa kowanne masallacin ba ne. Akwai masallatan izala da yawa wanda ba a ma fi sabilillahi, wasu mutane ne suka kallafa wa kansu suke ɗaukar nauyin masallacin, wallahi suke ɗaukar masallacin, duk ɗaurin masallacin suke.
Gaskiya ban taɓa gani ba ko ban taɓa ji ba sai a bakin ka. Da Allah, a wani masallacin, a ina yake?
To ai ka gane shi, ka gane idan ka je
Da ka bani amsa kawai, da ka dan bani amsa.
Shiga unguwar Dorayi, a Kano yake, a Kano a unguwar Dorayi masallacin yake.
Na'am.
Ni ma ina cikin masu ƙoƙarin ɗaukar nauyin masallacin.
A anguwan a Kano, a anguwan Dorayi, ina zuwa, afwan, a Kano a anguwan Dorayi. A wani layi?
Eh.
A wani layi?
Ka je ka ce wajen fili, ka ce wajen filin Idi.
Wajen filin Idi.
Wajen filin Idi. Yawwa.
To ba kuma. To mun gode.
Sannan kuma akwai wani masallaci a unguwar Gaida, shi ma wannan sunan shi Imam Malik, fitaccen masallaci ne na Juma'a ne shi ma. Shi ma ba a roƙon, ba a bara, ba a neman fi sabilillah.
Masallacin izala ne ko masallacin salafiya ne?
Masallaci to ai ku misali a gurin yan ɗariƙa ina jin ai su ba sa bambance ɗan salafiya ko ɗan izala ko kaza ko kaza. Ina ganin duk Mutum da baya maulidi, duk wani, a'a, a gurin ɗariƙa ai duk wani mutum da baya maulidi, baya abubuwa na bid'o'i, to sunansa ɗan izala.
To ai su bambanta kansu ai. Ai dukan su Kash. Ka ɓata, ka ɓata magananka. Ina zuwa, ka ɓata magananka guda biyu. Na farko ka ce duk wani ɗan ɗariƙa yana ganin duk mutumin da baya maulidi ba ɗan izala ne. To ai akwai ƴan ɗariƙan da ma ba sa maulidi. Maulidi baya daga cikin sharaɗin ɗariƙa, kaga ka faɗi a nan.
A yana daga ciki malam.
A wani littafi? A wani littafi?
Ibrahim Makari, Sheikh a littafin Ibrahim Makari ya ce
Me sunan littafin? Me sunan littafin sa? Wani sunan
littafin sa da yayi, labarin da yayi.
A ka ce littafi. Ka ce littafi.
A'a.
A'a.
Kuskuren baki na yi a bayanin Makari.
A'a, ba haka ba ne. A malam, ka ce kai masa ƙari, kai masa kazafi.
Na masa ƙazafi.
Yawwa, to alhamdulillah, ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, ina zuwa, ina zuwa.
Ba wai ƙazafi ya masa ba, littafin da nace littafi ba littafi ba ne, shi ya faɗa da bakinsa cewa duk wanda ba
Ina mamakin yan izala ba su da adalci wallahi. Saboda haka Allah tabaraka ya mana dacewa, za mu wadata a nan saboda lokacin sallah yayi. Allah ya mana dacewa, Allah ya karɓa mana ibada, albarkan manzo Allah sallama. Amma kuma izala ku sani, wallahi tallahi wannan abun da kuke yi ba addini ba ne, ba gaskiya ba ne. Saboda kolas ku yi haƙuri, lokaci yayi za mu yi sallah, saboda sallah mu yana gaba da komai. Inda addinin ku ne ku siyasa ya fi shi, sai a ci gaba tunda ana maganan siyasan izala ne da sauransu. Kullum bi amin wa antum bi khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.